To, jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jama'a masu sauraron mu kan wannan shafi na Sarki Zaki MKK na Rasulun Aminin. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Jama'a masu sauraron mu, muna tare da Sheikh Abdul Fatih Sani Attijani. Kamar yadda muka yi alkawari, ƙarfe 9:30 agogo na Najeriya daidai, ƙarfe 8:30 agogo na Ghana, 4:30 agogo na New York, in Allah yadda za mu zo da Sheikh Abdul Fatai. Akwai bidiyon da yake yawo, yake trending, da aka mai da shi topic mai cewa raddi zuwa ga raddi akan maganar da Sheikh Kabiru Gombe ya yi na raba wuta. To, bi ma'ana wannan waƙa kasida kaga yana yawo shekara da shekaru, wasu ma wallahi tun suna ƙanana, ina gani ƙanana ba su yi wayo ba, wasu ma ba su yi wayo ba ma. Wannan bidiyo, wannan waƙa suke ji. To amma kaga a yau an nuna cewa wannan waƙa, wannan kasida da aka yi, bi ma'ana wanda ya wannan kasida, wannan kalma kawai, "Ya Muhammadu ka kula da ni," wai an ba shi wuta su uku. Amma kan haka dai jama'a, ku bari mu je mu ji yabo na Annabi sallallahu alaihi wasallam minti kaɗan, mu sake dawowa insha Allah.
In baka taɓa
Shai ya turo min wani bidiyo
Wa zai baka?
na To shi ke da eh shi ke bari mu.
Ko babu shi mu sa wani mana, babu ba sai wannan.
Wa zai baka bayan annabi? Ka karɓe ni ya annabi, ka zaɓe ni ya annabi, ka dube ni ya annabi, dafa in kaya annabi,
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
jalabin ka ya annabi, domin Faɗima ya annabi, dan ahalin kisa'in annabi sayyidul bashari.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
A jama'a, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Jama'a, mun sake dawowa. Mun dawo muna tare da Sheikh Abdul Fatih Sani Attijani, wanda muka muku alkawari yau, bi ma'ana za mu ajiye karatunsa na halka da muka shiga, halka 17 da 18 kenan za mu tashi. Amma mun ajiye karatun yau muka ɗauko abin da yake trending, yake yawo, wannan bidiyo da Sheikh Kabiru Gombe ya yi. Ina gani an gutsuro wurin da yake cewa yake dai raba wuta, yake cewa wannan kasida dai da aka yi, "Ya Muhammadu ka kula da ni." A bakina kuke ji yanzu, amma in ya kai lokaci Sheikh zai ba da izini a saka wannan bidiyo, jama'a ku ji inda aka gusuro wannan zance da yayi, "Ya Muhammadu ka kula da ni," ya ce mai shin sun shiga wuta, wanda ya wannan kasida ya shiga wuta so uku kenan. To alhamdulillahi, wannan abin da mu muke magana, wannan kalma kawai, "Ya Muhammadu ka kula da ni, a cikin masoya ka sada ni," wannan word ɗin nan kafirci ne? In kafirci ne, yau muna tare da shi Abdul Fatah Sani Tijani. In kafirci ne, to shi ya kamata kowa ya janye da haka. Amma in abu mai kyau ne, kaman kan da muke faɗa, to gaba ɗaya kenan, gaba ɗaya kenan, saboda abin da muka saba faɗa kenan. To alhamdulillahi, wannan kalma, me ya janyo wannan kalma ga kafirci har ga wuta ma so uku? Ke sa jama'a kowa ya mai da hankali. Shak zai wannan raddi akan wannan karatu yanzu, ba mu sani ba ya dace ko bai dace ba. Mu ji abin da shi ya kawo muna. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, shak.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sarki Zaki, shugaba na Rasulun Amin.
Allah taimake shak. Allah taimake shak.
Barkanmu da saduwa wannan feji namu mai albarka.
Barka ka dai, barka ka dai.
Barkanmu da kasancewa a wannan rana. Muna yi wa 'yan uwa gaisuwa ta musamman da sallama irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum salam.
Da suke kallon mu da sauraron mu. To alhamdulillah. Bismillah, alhamdulillah. Bismillah ma sha Allah. Bismillah wa ma bikum min ni'matin fa min Allah, sallallahu alaihi wasallam. Bismillah la yasuqul khaira illa Allah. Bismillah la yasrifu su'a illa Allah. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم صلاة تعرفنا بها إياه. Sarki, da abinda na so saboda in na yi karatu ya zama na shimfiɗa maganar mutane su ji akan me ake maganan, akan wa za a tattauna.
Eh. Na.
Ina son ka danna bidiyon daga farko a saurara, mu kuma sai a ji abin da za mu biyo baya da shi insha Allah.
Okay. To, jama'a mu ji ga bidiyon dai da ke yawo.
Ya Muhammadu ka kula da ni, a cikin masoya ka sa da ni. A baiti da ya zama dan wuta sau uku.
Za mu so mu sake maimaitawa na biyu kuma.
Bismillah. Bismillah.
Ya Muhammadu ka kula da ni, a cikin masoya ka sa da ni. A baiti da ya zama dan wuta sau uku.
Wallahi abun mamaki. La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Kai. To Allah ya sa mu gama da duniya lafiya.
Amin.
Ya zamana kawai sarki zaki mutum ya harɗe akan kujera ya taraba wa mutane wuta ka. Hai.
Na'am.
Allah ya sa mu dace. To abin da zan fara cewa sarki zaki, alhamdulillah, ni wannan abin da na gani, wato akwai abun faranta rai a cikin maganan, sannan kuma akwai abun bakanta rai. Amma ka san me babban abun faranta rai a ciki?
A'a.
Kwanaki in baka manta ba mun zo fejin nan muka yi taraddi, wasu suka fito suna yi wa Maulana Sheikh Usman Nuhu Sharubutu raddi akan cewa ya raba aljanna.
Gaskiya na tuna da haka gaskiya.
Ai aljanna haƙƙin Allah ne, ba wanda ya isa ya bada aljanna.
Na'am, na'am. Sosai, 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 sosai. Mun yi haka ni da kai. Gaskiya ne.
An ya gabo wannan magana ta yi ta trending a gurare da yawa ma.
An yi haka ni da kai. Shai, na nemo maka video, na nemo video nan mu maimaita.
Mutane su zo
Na nemo yanzu.
yawwa aha, cewan ana raba aljanna, aljanna haƙƙin Allah ne, ba wanda ya isa ya baka aljanna, ba wanda ya isa ya yi kaza ya yi kaza ya saka aljanna.
Na'am.
To ita kuma wuta haƙƙin waye da suke raba wa mutane
Hakkin na wuta hakkin Allah ne. Hakkin Allah ne.
Yawwa, to haƙƙin waye da suke raba wa mutane certificate ɗin jahannama kawai suna ta kai mutane jahannama? Sannan abu na biyu sarki zaki da za mu yi farin ciki da shi, alhamdulillah.
Na'am.
In mutane suna da hankali, duniya kuma akwai tunani, akwai masu tunani sosai, musamman a ɓangaren waɗannan su makiya manzo Allah ɗin. Za su gane cewa sarki zaki daga nan zaka gane ga masu raba maka aljanna, ga masu raba maka wuta, ina zaka ji?
To,
Eh, duka kaddara cewa sawa'un daidai ne ya ba da
wanda wanda ya baka aljanna da wanda ya baka wuta, na zaka tafi.
Eh, wa zaka zaɓa?
Na'am.
A kaddara yanzu mu kawar da kai daga batun cewa ba da aljanna da wuta daidai ne ko ba daidai ba. A'a, kawai wanda ya ce maka na baka aljanna, wannan kuma ya ce na baka wuta, shiga wuta.
Na.
Wanne zaka bin dai kana da hankali, kana da nutsuwa, ka san me kake yi? Dole zaka tafi gidan waɗanda suke ba da aljanna ne. Kai ka san kuma daga nan abu na uku shine kowa abin da ya fi marmari shi ya fi ambata a bakinsa, kuma kowa abin da yake da shi shi yake bayarwa. Ba haka ba ne sarki zaki?
Sosai. Na'am.
In na ɗauki ₦1000 na baka saboda ina da ita ce na baka.
Haka ne, abin da kake da shi kenan. Na'am.
Haka ne. In kuma ka zo na wulge ka da ₦1, abin da nake da shi kenan na baka.
Na'am.
In bani da shi kuma bani da shi sai in baka babu.
Na'am.
Ba haka ba ne? To alhamdulillah mu aljanna kayan mu ce, muna da ita, sai sa ake bayarwa.
Haka ne?
Su kuma wuta kayan su ne aljihun su take, sai sa suke raba wa mutane. Kaga tun daga nan an yi hukunci. Ga 'yan aljanna masoya annabi sai sa suke ba da aljanna kowa ya shiga. Ga 'yan wuta makiya annabi sai sa suke ta raba wuta kowa ya shiga.
Gaskiya ka tuno da wannan magana. Gaskiya tare muka yi a nan. Ga tare muka ga bidiyo ma na gani.
Eh,
Na'am.
to masha Allah.
Eh, bismillah, bismillah, dan sai na da bismillah.
To wannan magana ne, wannan a common sense kafin mu shiga karatu, wannan shimfiɗa ne mai kyau. Alhamdulillah da ya zama nan mu in an zarge mu sai a ce kun ba da aljanna, ku kuma tir da ya zama nan an zarge ku sai a ce kun ba da wutan jahannama.
Ma'ana mu aljanna ne damuwan mu, ita muke da ita, sai sa in ma za mu bayar sai mu bayar. Ku kuma wutan jahannama kuke da ita, nan ne makoman ku, sai sa kuke ɗauka ku bayar. Alhamdulillah, karatu ya bayyana. Wannan abu na ɗaya kenan. A sannan sarki zaki.
In saka maka ko dan buga maka shi nan ma kawai.
Eh, to a buga mana.
Mun gaba da Shehu lokacin Nkrumah. Ni ke tarjimami. Na Shehu ya magana shi in fasarta shi da Hausa. In Shehu ya ce mana, ya ce lamintu lakum sa'adatan duniya ukhra. Lamintu lakum sa'adatan duniya ukhra. Na lamunce muku daɗin kai duniya da lahira.
Allahu akbar.
Ya ce na lamunce muku daɗin kai duniya da lahira. Rannan masu cire hula suna bani, masu riga suna bani. Jin daɗin fasarar da na gaya musu abin da shi. Saboda shi ni kuma albarkar sai da ita da Shehu na lamunce ma kowa daɗin kai duniya da lahira.
Allah.
Ya Muhammadu, ka kula da ni a cikin masoya ka sa da ni. A baiti da ya zama dan wuta sau uku.
Na mun ji.
Alhamdulillah, mu mun Allah mun ce mana daɗin kai duniya da lahira. Ah? Shi kuma ya ce a baiti ɗaya, a baitin kuma abin da zai baka mamaki dan ka gane bawabi makiyin manzo Allah ne number one. Abin da zai baka mamaki, bakin cikin an ce ya Muhammadu, an kira manzo Allah. Sannan ka kula da ni a cikin masoyan ka sa da ni. Wannan abin da aka gaya wa annabi, saboda kiyayyarsu ga annabi suka ce wanda ya gaya wa annabi haka ya zama dan wuta. Wanda abin da zai baka mamaki sarki, a al'ada irin ta sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah in ya tashi in zai bada aljanna, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yakan bada aljannan da yakan kira sunan aljannan karara. Wani guri kuma, wani guri sai kaga manzo Allah ya kinaya, wani guri ya ambaci wuta amma kaɗan ake ambata. Amma mafi aksarin manzo Allah ya kawo aljanna da wuta, sai ya kawo muku hanya mai sauƙi da za ku shiga aljanna, hanyar wutan kuma manzo Allah sai ya tsuke ta. Ba ma ya son ya ce wa al'ummarsa za su shiga wuta, domin manzo Allah ya faɗa a hadisi saboda rahamarsa sallallahu alaihi wasallam ya ce wato kullukum, ka ji maganar manzo Allah, kullukum tadkhuluna aljanna, dukkan ku za ku shiga aljanna, in ji annabi. Kullukum, dukkan al'umma na, manzo Allah ya ce tadkhuluna aljanna, za ku shiga aljanna. Yace illa man aba, sai wanda ya ki, yace shi baya son shiga aljanna. Aka ce wa man ya aba ya rasulullah, waye zai ki shiga aljanna? Manzo Allah sai ya ce man ada'ani da khalal janna, wanda ya bi ni ya yadda da ni ya shiga aljanna. Wa man asani, wanda ya saba mun, maimakon manzo Allah ya ce da khalan nara, ya shiga wuta, manzo Allah sai ya ce, sai ya ki ya ce ya shiga wuta, sai ya ce faqad aba, ya ki ya shiga aljanna.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Ma'ana zai iya yiwa Allah ba ruwan sai ya sa shi aljanna. Ka gane? Yace wanda ya bi ni ya shiga aljanna, wanda ya saba mun kuma ya ki shiga aljanna. Annabi sai ya ki ya ce ya shiga wuta.
Ya shiga.
Manzo Allah sarki zaki wata rana da sahabbansa ana zaune sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi
Dan ka gane sifan mu da sifan shi malaman mu su ne masu bin annabi daki daki. Yanda annabi yake ra'ufur rahimun, haka suke raba rahamar manzo Allah tsakanin mutane. Saboda suna son su aljannar su, in kowa ma in sun shiga kowa ma ya shiga, ba su son a ce mutane sun shiga wuta. Manzo Allah wata rana yana zaune sai yake tambayan sahabbansa a wani hadisi, ya ce musu ma taquluna fi rajulin qatala wa qutila fi sabilillah, me za ku ce akan mutumin da, ina rawaito hadisin da ma'anansa, ya ce me za ku ce akan mutumin da yayi yaki wajen ɗaukaka kalmar Allah har aka kashe shi? Sahabbai suka yi zumbur suka ce aljannatu ya rasulullah, wannan dan aljanna ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ƙara cewa ma taquluna fi rajulin mata fi sabilillah, me za ku ce akan mutumin da shi kuma ba wajen yaƙi ba ne amma hanyar da ya mutu hanya ce mai kyau? Sahabbai suka ce aljannatu ya rasulullah, dan aljanna ne ya rasulullah. Manzo Allah ya ce aljannatu insha Allah, dan aljanna ne insha Allah. Annabi ya ƙara tambayan su ma taquluna fi rajulin qala adlani fihi khairan? Me za ku ce akan mutumin da wasu mutane adalai guda biyu suka faɗi alkhairi akan sa bayan ya mutu? Sahabbai suka ce aljannatu ya rasulullah, zai shiga aljanna. Manzo Allah ya ce aljannatu insha Allah, zai shiga aljanna. Manzo Allah sai ya tambayi sahabbai, sai ya ce ma taquluna fi rajulin qala adlani fihi sharran? Me za ku ce akan mutumin da mutane nagari guda biyu suka ba da mummunan shaida a kansa bayan ya mutu? Sahabbai sai suka yi shiru. Can sai suka ce annar ya rasulullah, wuta zai shiga. Manzo Allah sai ya fashe da kuka, ya ce musu la, ba za ku ce dan wuta ba, abdun muznibun wa rabbun ghafur, ku ce shi bawa ne mai yawan zunubi, ubangijinsa kuma mai yawan gafara ne. Wannan shine hakikanin.
Oh Allah, network, network. Ina gani wani ke kiran shek dan
Ya salam, subhanallah.
Na bismillah, bismillah shek, bismillah.
Yawa, na'am.
Eh.
To wannan shine sayyidina rasulullah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ba za ku ce masa dan wuta ba, ku ce abdun muznibun, bawa ne mai yawan zunubi, wa rabbun ghafur, ubangijinsa kuma mai yawan gafara ne. Gashi fa ya ce bawa mai zunubi, saboda manzo Allah yana son a yawaita rahama a tsakanin mutane.
Allahu akbar.
Wannan kiyayya da wabiya suke da shi game da al'umma da sauran musulmai gaba ɗaya, su cire a zuciyarsu, su cire a zuciyarsu, ya zama na ba su da wani abu kullun sai ya raba certificate na jahannama. Ba kyau irin wannan. Wasu kuma sun ce sun ba da aljanna, ku yi ta cika baki akai, sun ba da aljanna, sun ba da aljanna. A nan nan fa kwanaki abu zaka ga wai sai ka yi mamaki, ga abu zai yanzu wani nake ganin sa kwanaki yana magana. Akwai wani limami ya je yana sallah, wani sai ya ɗauko wuka sai ya zo zai soke shi, bai same shi ba, sai ya samu rawaninsa, rawanin sai ya lankwasa.
Ilan kwashe, eh. Na'am.
Ya lankwashe. Wai wani bawabi ya kawai na gan shi wai ya fito yana wannan, kaga wannan ai shan maganin ƙarfe ne, bokanci ne, ta ya za a soka mai wuka, wuka ta kita kama shi. Sayyidina Abubakar an sayyidina Umaru an soka masa, sayyidina Usmanu an yanka shi, Sayyidina Ali an yanka shi, duk ba su sha maganin ƙarfe ba, kai dan me zaka sha maganin ƙarfe? Ma'ana ya tsaya a kashe shi kenan. Mahadal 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 fikr.
Na'am, na'am, na'am.
Wannan wani irin tunani ne, wannan wani irin tunani ne dan Allah. A yau shi kenan sai ka ce dan annabi da sahabbansa ba su sa bullet proof ba, yanzu haramun ne in sa bullet proof. Haramun ne in ɗauki dukkan wani abu da zai zamanto min shelf da zan kare kaina da shi, haramun ne. Haka ake lamari saboda annabi bai ba. Ka rasa wani irin tunani, shi baya ganin mutum ne ya je ya kuɓutar da kansa, a shi kawai yana kallon shirka ne wa ya ce kai. Babu wani abu da al'umman manzo Allah za su motsa kai face wahabiya sai sun kafirta su. Ku ji tausayin kanku wahabiya, ba ku ji tausayin al'umma annabi ba, ku ji tausayin kanku. Shi Allah ba ruwansa, dan ka je kai ka ba wani certificate din wutan, Allah ya ga dama yana aljanna, ba yanda za ka yi, kai ta raba certificate din wutanka. To mu dawo kan maganan shi wannan malamin da yayi. A cikin baitin nan da ya faɗa sarki zaki, wanda yake cewa ya Muhammadu ka kula da ni a cikin masoyan kasa da ni, ya ce wai ya zama dan wuta su uku, wallahi ƙarya yake. Wannan cikakken imani ne a cikin baitin nan, ƙaunan manzo Allah ne a cikin baitin nan, kuma babu mai musun haka sai jahili putuk, jahili number one shine zai musun wannan, wanda bai san alqur'ani ba, wanda bai san sunnar Manzon Allah ba sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda bai san maganganun malamai ba, kai bai san maganganun malaman gidansa ba, bai san littattafan gidansa da aka rubuta ba, bai san me malamansa suka faɗa ba, bai san abin da aka faɗa akan malamansa ba. Jahili shi zai faɗi wannan. Domin abin da zai baka mamaki sarki, sukan ce idan ka zo ka kira wani in ce ya sarki zaki, sai su ce na yi shirka, ko kai sarki zaki ka ce ya abal fati, sai su ce ka yi shirka. Haka suke faɗa. Kai sun ce mutum ya kalli babansa ma ya ce ya babana, ko ya kalli mahaifiyarsa ya ce ya mamana, suka ce wai ka yi shirka. Hazal fikir.
Saboda ya ko dai me?
Saboda ya ɗin ai kira ne, sai suka ce ka yi shirka. To yanzu sarki zaki, idan mutum bai karanci ilimin larabci ba, bai san me ma'ananta ba, ka san hatsarin abin ina ya fara fadawa? Ya fara fadawa kan Allah Tabaraka wa ta'ala, saboda Allah ya kira bayinsa da ya a cikin Alkur'ani.
Shai ya haƙuri, Annabi Ibrahim a cikin Alkur'ani ba ya ce ya abati ba?
Ya to ka gani, to su sun faɗa.
Ya abati. Na'am, na'am.
Sun faɗa sun ce ka ce ya baba ka yi shirka. Shine dalilin da yasa ka ji ya kafirta wannan mawaƙin, saboda ya ce ya Muhammadu.
Oh, saboda ya Muhammad.
Ya Muhammadu. Abu na biyu kuma kalmansa cewan abu na biyu, ka kula da ni a cikin masoyanka sa da ni. Ka kula da ni a cikin masoyanka sa da ni. Shine kalman ka kula da ni a cikin masoyanka sa da ni. Dalili biyu da ya kafirta shi kenan. Ka fahimta?
Ah, shi ta wuta so uku ko? Okay, na ɗaya.
Sai sa yake wuta ya Muhammadu, na biyu ka kula da ni, na uku a cikin masoyanka sa da ni.
Eh. Okay. Okay, yanzu na fahimta. Wallahi da okay, ya Muhammad.
Yawwa, wannan shine dalilinsa. Kuma abin da aka gane, kaga yanzu shi ma'anan in za mu fahimci maganansa, shi wannan ɗubugaggen yana magana ne akan cewan a wato shi baya buƙatar manzo Allah, da haka ba zai kira annabi ba.
Eh. Okay.
Na ɗaya kenan. Na biyu, ka kula da ni, baya son manzo Allah ya kula da shi.
Okay.
Na uku, a cikin masoyanka sa da ni, shi ba masoyin annabi ba ne, annabi kar ya sa shi a cikin masoyansa. Shine ma'anan.
Okay.
Tunda dalili
Okay, shi da wuta so uku kenan.
shine wuta so uku, ya Muhammadu ka kula da ni, a cikin masoyanka sa da ni.
Na.
Shine wuta na farko. Shi ya ce wannan wutan ya ce a shi baya son a ce a kira annabi, ai annabi bai kai a kira shi a wajen su ba, wahabiya. Ka kula da ni, baya son manzo Allah ya kula da shi.
Mm. Mm.
Eh, shi baya son manzo Allah ya kula da shi. Na uku, baya son a sa shi a cikin, baya son manzo Allah ya sa shi a cikin masoyansa, ma'ana shi makiyin annabi ne. Kaga da bakinsa mafhumul mukhalafa na maganansa abin da yake nufi kenan. In ka zo kuma ka ce musu makiya annabi, duk an musu sharri, ƙarya ne, makiya annabi ne ku wahabiya, ku ji tsoron Allah. To idan ka lura sarki zaki, in ka ce na farko mu ɗauki kalman ya yana zama sharri, ka kira wani abu ka ce ya wane, ya wane, ya zama shirka. Ka san ka fara zagin Allah Tabaraka wa ta'ala, saboda cikin Alqur'ani zaka ga Allah yana amfani da su, ya ayyuhal insanu ma gharraka bi rabbikal karim. Kana nufin Allah yayi shirka da ya ce ya ayyuhal insanu, ya ayyuhal muzammilu, ya ayyuhal muddassiru, ya adamu uskun anta wa zawjuk, ya Isa anta qulta lin nasi ittakhizuni wa ummi ilahayn min dunillah, ya Zakariya inna nubashshiruka bi gulamin ismuhu Yahya, ya Ibrahimu, ya Nuhu. Duka waɗannan kana nufin Allah ya yi shirka da ya kira ya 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 ya? Dan ta yanda in ni na zo na ce ya Muhammadu ka ce min mushriki, bayan ga Allah yana yi a cikin Alkur'ani. Kaga nan na farko da sunan tauhidi kaga sun fara ruguje Alkur'ani, sun fara ruguje Alkur'ani. Ya kamata su fahimci wannan kadiya ta ɗaya kenan. Sannan in ka zo cikin hadisai zaka ga yanda sahabbai, ya Rasulallahi, ya Nabiyallahi, ya Rasulallahi, ya Nabiyallahi, yanda Sayyidatuna Fatima radiyallahu ta'ala anha wa alaiha salatu wassalam, Sayyidatuna Fatima da Sayyidina Rasulullahi ya wafati, da ta zo me take cewa? Bukhari da Muslim sun rawaito, da nuduba take faɗa, ya abata, ya babana, wa abata, tana kiran annabi bayan kuma Sayyidina Rasulullahi ya rasu. Nuduba, ya za ka yi? To abin da yake akwai sarki zaki, a larabci shi wannan ya'un nida'i din in an yi kira, idan sun ce annida'u a larabci shine wato ɗalabul ijabati li amrin ma, misali ka kira wani abu ko ka kira wani domin ya amsa maka akan wani al'amari da kake bukatansa. To wannan ma'anan nida'i a asali a larabci shine ma'ananta wannan asali kenan, amma takan fita daga ma'ananta na ainihi ɗalabul ijabati li amrin ma ta ba da ma'anoni da yawa. In ka ji an ce yawa ne, akwai ma'anoni da mugun yawa. Sai sa Larabawa suka ce, kaman an duba kitabul balaga al-arabiyya, suna cewa fa yusta'malu ladal bulagha'i wa ghairihim fi aghradin ukhra ghairan nida'i. Ita ya ɗin nan akan yi amfani da ita a gurin malaman balaga dan a bayyana wasu manufofi badda manufan da ka sani na kira ɗin nan. Wa hadhihi al-aghrad tufhamu min qara'inil hali. Manufan da yasa aka yi amfani da ya din yakan bayyana ne ta wajen sentence din maganan, yanda aka yi jera maganan, ta nan zaka gane me mutum yake nufi. Shin yana nufin bautan wanda yake kira ne ko yana nufin wani abu? Sai suka ce wa hadhihi al-aghrad, ya ce awul qara'in al-maqali, suka ce fa kullu harakatin nafsiyatin zati mashaira tadfa'u al-insana ila at-ta'biri anha bi nida'in ma bi tariqatin tilqa'iyya walau lam yashkur bi anna hadha an-nida' yuhaqqiq lahu marjuwan aw ma'mulan aw yadfa anhu makruhan. Duk wani abu da mutum zai samu a cikin zuciyarsa, sawa'un na jin daɗi ne ko na raɗaɗi ko wani abu dai, yakan iya jawo mutum kaji yayi amfani da ya ce ya fulan, ya wani, amma akwai wani hali da yake ciki. To halin da yake ciki din, Ko maganar da ya faɗa ɗin ita ce za ta bayyana maka haƙiƙan me ma'anan ya ɗin da ya amfani da ita. Idan mun zo mun kalli mawaƙin nan da ya ce ya Muhammadu ka kula da ni, hali wani hali ne ya fasa shi ya faɗa haka? Soyayyar annabi.
A cikin masoya ka sada ni. Na'am.
A cikin masoyan kasa da ni. In an lura da sai da tuna Fatima alaiha salatu wassalam, ita kuma da ta ce ya abata, ya babana, wani hali ne bayan rasuwar manzo Allah ya sa ta tace ya abata? Halin bakin ciki na rasuwar manzo Allah. Ba wai haka kawai ya din bayan da shi ya fahimce ta ba, ba nutsuwa ba tunani. Sai sa suka ce daga cikin ma'anonin da ake yin amfani da ya, ya tana zuwa da ma'anan azzajr wal lawm, tsawatarwa da zargi, tana zuwa da ma'anan at-tahassur, yin jin damuwa, wa ta'assub da shiga cikin kunci, wa tafajju da jin radadi, wa nadami da yin nadama, wa nuduba tana zuwa da ma'anan kira wanda yake mutum yana cikin damuwa, wal ighra tana zuwa da ma'anan ighra'i, wal istigasa tana zuwa da ma'anan istigasa, wal ya'as tana zuwa da ma'anan ya'as, wan qida'ir raja'i tana zuwa da ma'anan inqita'ur raja'i, wat tamanni, wat tadhakkuri, wa basul ahzani, wat tadajjuri, wal ihtisasi, wat ta'ajjubi ila ghairi zalika. Wannan faɗin ma'anonin ta ne, ma'anonin ya ne kawai a larabci. Kawai ka sake babbar riga da timbi kawai ka zo ka kafirta al'umman annabi, ka ce wanda ya ce ya Muhammadu saboda ya kira annabi, kai baka son annabi, ka tsani annabi, kar a kira shi, ka ce ya zama arni. To abin da zai baka mamaki, shi wanda ya koya musu wannan shedanancin Ibn Taymiyya, da ya tashi sarki zaki ya duba ya harawo, ka san shi na sha gaya maka, na faɗa maka, Ibn Taymiyya malami ne, sai dai kawai Allah ya batar da shi a wasu gurare. Shi abun kunya ne ya zama na irin wahabiyyar yau suna jingina kansu da Ibn Taymiyya. Ibn Taymiyya ya musu yawa, ya musu yawa. To shi Ibn Taymiyya da ya tashi ya dubo ya ga waɗannan ma'anan yaɗin, in an ce ya Muhammadu to bari ya ji, ba ya ce ya Muhammadu yanzu shirka ba ne, to bari ya ji Ibn Taymiyya da kalman ya Muhammadu din zai faɗa ya ce ba shirka ba ne. Ga ta a cikin littafinsa. Kaga wannan in ya koma gidansa sai ya je ya fara kafarta Ibn Taymiyya kenan. Sai ya je ya fara kafirta Ibn Taymiyya. Idan an duba Iktida'us Siratal Mustaqim juz'i na 2 shafi na 319, Ibn Taymiyya da ya duba abin da ya sa shi ma ya dawo, shi ya dora su akan wannan shegantaka, sai ya tuno sai ya ga to ai alqur'ani gashi Allah yana cewa ya kaza ya kaza ya kaza, kamar yanda ka kawo Annabi Ibrahim ya ce ko ya ce menene ayan nan da ya faɗa? Annabi Ismail shi kansa dan Annabi Ibrahim ya ce ya abatif albatumar, ya babana ka aikata abin da aka umarce ka.
Annabi Ibrahim kuma ya abati la ta'budu shaitan.
Ya abati la ta'budu shaytan inna shaytana kana lirrahmani asiya. To bari ka ga a nan shi Ibn Taymiyya da ya duba sai ya ga kuma kullun ka zo cikin sallah, kullun ka zo cikin sallah ayya din annabi ya harasu ne, sai Allah ya kama su. Kullun ka zo cikin sallah cikin tahiyya me kake cewa? Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu. Taddal sa'ika ta mare su.
Na'am.
Sallah biyar a cikin sallan abin da kake cewa shirka ne aka ce kuma he kai a cikin sallah.
Na'am.
Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu. Sai sa wasu suka ce a daina cewa ayyuhan nabiyyu, sai dai ka ce assalamu alan nabiyyu, kar ka ce assalamu alaika ayyuhan nabi.
A cikin sallah?
Sosai sun canza ƙwarai da gaske. Ni na gani a dan wani irin littafi da suke rabawa, Kitabul Hajji wal Umara, da wani guri da maganganun Albani wanda ba zai iya halatto min yanzu ba, cewan sun yi magana cewan kar ka ce assalamu alaika ayyuhan nabiyyu, sai dai ka ce assalamu alan nabiyyu. To shi Ibnu Taymiyya da ya duba ya ga wannan matsalar ya rasa yanda zai ya ga a cikin sallah kun ce abu shirka ne, gashi kuma a cikin sallah ina cewa assalamu alaika ayyuhan nabiyyu. Ibnu Taymiyya sai ya ce wa qawluhu, kaman faɗin mai faɗi, ya Muhammad ya nabiyallah, mutum ya ce ya Muhammadu ya nabiyallah. Ibnu Taymiyya ya ce hadha wa amsaluhu, wannan faɗin ya Muhammadu din wa amsaluhu da kiran wani ma wanda ba manzo Allah ba irin waɗannan, nida'un kira ne, yudlabu bihi istihdarul munada, ana neman hudurin wanda kake kira a zuciyanka. Mutum yana son ya ji manzo Allah a zuciyansa sai ya ce ya Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sallallahu alaihi wasallam. Ibn Taymiyya ya ce ana yin amfani da wannan saboda istihdarul munada, ka samu halartowan wanda kake kira a zuciyanka shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bil qalbi a zuciya. Yace Fa yukhatib al-mashhud bil qalbi kama yaqulu al-musalli, kaman yanda mai sallah yake cewa assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Sai ya ce wal insanu yaf'alu mithla hadha kasiran, dan adam yana iya yin aikata irin wannan, ya kira sunan manzo Allah ya ce ya Muhammad so da yawa. Yukhatibu man yatasawwaru fi nafsihi, yana kiran wanda yana magana da wanda ya tasawwaru fi nafsihi, yana suran shi, yana hararo shi a cikin zuciyarsa. Wa in lam yakun fil khariji man yasma'ul khitab, koda a zahiri a waje babu wannan wanda yake jin magana. A duba Iqtida Siratal Mustaqim, za ga Ibnu Taymiyya ya kawo da kalman ya Muhammadu din da kace mana arna, in mun ce ya Muhammadu kace wa mutum dan wuta, ga Ibnu Taymiyya ya ce ana yi saboda mutum ya samu huduri a zuciya.
Mm.
Kuma shi ma Ibnu Taymiyan ba tsoron Allah ba ne yasa ya faɗa haka, munafurci ne abin da yasa ya faɗa haka, saboda ya ga ana cewa assalamu alayka ayyuhan nabi, sai da ya rasa yanda zai fake sai ya ba da wannan tawili. To idan an je sarki zaki, wani zai ce to ai wannan manzo Allah ne sallallahu alaihi wa sallam, mu muna yin kaza, muna yin kaza, muna kiran waliyai, muna kiran kaza, duk da shi bai yi maganan waliyai. To barka ga sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, domin sukan ce abin da sukan ce sarki zaki shine wai in zaka kira mutum sai in ya zamana ga ka gashi,
Mm. Na'am.
bayan ga ka gashi akan abin da zai iya sai ka kira shi. To wannan sharaɗin na cewan ga ka gashi kuma ka kira shi akan abin da zai iya, a ina manzo Allah ya faɗa? A ina sabon annabi suka faɗa? Ibnu Taymiyya ne ya ciro ta daga aljihunsa shi kadai, fa huwa raddun, an mayar masa. Shi kadai ya ciro wannan fajircin daga aljihunsa, cewa in zaka kira mutum ko zaka nemi taimakonsa sai ga ka gashi, bayan ga ka gashi, sannan kuma sai in zai iya, in abin da zai iya ne. Wannan maganar shirka ce. Wannan maganar ka ce wai mutum akwai abin da zai iya, akwai abin da Allah zai iya, ka raba aiki gida biyu. Ma'ana ga abin da dan adam zai iya, ga abin da Allah zai iya. Dan haka wanda dan adam zai iya ka nema, wanda Allah zai iya ka nema. Ai babu wani abu da kake ganin yake faruwa ba tare da izinin Allah ba. Duk wanda ya faɗa ka ya zama mushriki, ya zama shirka. Ka raba ka ce wai ka nemi taimakon mutum akan abin da zai iya, kana faɗan haka wallahi ka yi shirka, wallahi ka yi shirka. Duk wanda ya faɗa ka mushriki ne. Su ji wannan da kyau. To bari ka ga shi sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam mazaunin sa na wanda Allah ya turo shi shine haske wanda ya zamanto jagora. Annabi bai fahimci cewan in ka kira kana neman taimako, ko da baka ganin abu, kana neman taimako, ka kira da ya, ka ce ya wane ka taimake ni, ko da baka ganin sa, ko da baya tare da kai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam haka ya koyar a cikin hadisin sa. Al-Imam Tabarani cikin Al-Mujamul Kabir ya rawaito mana yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce iza adalla ahadukum shay'an aw arada ahadukum aunan, idan ɗayanku ya batar da wani abinsa, aw arada ahadukum aunan, ko ɗayanku yana neman taimako, yana son taimako. To yan uwa ku ji da kyau, yana son taimako, wa huwa bi ardin laysa biha anis, yana cikin wani jeji wanda madoki kusa maceci nesa.
Mm.
Madoki kusa maceci nesa, ba ka da kowa. Kaga manzo Allah batun cewa zaka nemi taimakon mutum sai in yana tare da kai, gashi hadisin manzo Allah ya ce laysa biha anis, ba kowa da zai iya taimakon ka a gurin. Me manzo Allah ya ce kai? Bar ka ji abin da suke cewa shirkan ne shi annabi ya ce ayi a fahimtar su shirka. Manzo Allah sai ya ce falyaqul, mutum ya ce ya ibadallahi, ya bayin Allah, a inuni, ku taimake ni. Ya ibadallahi, ya bayin Allah, a inuni, ku taimake ni. Tafaddal, guri ba kowa, babu kowa ba, kuma kana cikin musiba. Ba cewa suke in kana cikin musiba ba wanda zai iya taimakon ka, ka kira ko kar ka kira kowa sai Allah ba? Ba haka ba ne?
Na'am, na'am, na'am.
To manzo Allah shi kuma sai ya ce a'a, in kana gurin da babu kowa din, kana cikin musiba, manzo Allah ya ce ka ce ya ibadallah ya inuni,
Eh. Na'am. Mm. Na'am.
ya ku bayin Allah ku taimake ni.
Mm.
Ko manzo Allah ya ce a gisuni a wata riwaya, ku kawo min ɗauki daga kalman algiyasu ɗin, kalman algausu, kalman algausu.
Na'am.
Manzo Allah ya ce ya ibadallah ya gisuni.
Allahu
Eh, har so uku manzo Allah ya faɗa. Manzo Allah sai ya ce fa inna lillahi ibadan la narahu, Allah yana da wasu bayi da ba mu ganin su, za su taimake ka.
akbar.
To tafaddal, an ce ya Muhammadu ka kula da ni, Ka ce mutum ya zama mushriki saboda ya nemi taimakon annabi ko ya kira annabi dan yana son annabi. Ya ga wasu wanda ba ma ganin su, manzo Allah kuma ya ce mu kira su kuma mu ce ya ibadallahi, da kalman ya din da kace an ce ya Muhammadu kafiri, ka arnantar da mutane. Ina ilimi ana? Ina ilimi ana? Da jahili yayi shiru da duniya an huta. Yanzu kuma wannan yana nan ya sha babbar riga kawai sun naɗa shi a mazaunin wani kuɗubi, amma da sun bar shi a kudubin jahilai da ya fi masa. Wannan kenan. Sannan sarki zaki, al-Imamu Dabarani din, shi wanda ya rawaito wannan hadisin, sai ya ce wa qad jurriba zalika, an gwada wannan abin an ga yana amfani. Abin da annabi ya faɗa ya ce in ka shiga jeji ba kowa ba mai ceto, ka ce bayin Allah, ya ku bayin Allah ku taimake ni. Ya ce mun gwada mun ga yana aiki a cikin Al-Mujamul Kabir din.
Amma shayi, wannan magana da kai nan, wani zai yi tunani shin akwai wani halittu ne, bi ma'ana ba duk halittun Allah duka muka sani, ko dai akwai wani halittun da zo su cece ka ne bayin Allah ne da ba mu san su ba, ko dai a'a mutane ne dai amma wasu bayin Allah ne da ba mu san su ake nufi?
Ba mutane ba ne. Wata riwaya, akwai riwayoyin da suka bayyana cewa mala'iku ne ma za su.
O, mala'iku ne na?
Mala'iku ne za su kawo maka doki.
Okay.
Eh, akwai riwayar da ta bayyana haka. Akwai ruwayar da ta bayyana haka cewa mala'iku za su zo su kawo maka doki. Wata riwayar kuma bata bayyana ba, manzo Allah ya yi shiru, saboda Allah yana da runduna da yawa, yana da bayi iri-iri. Ba mala'iku ba ne kadai bayin Allah, aljanu ma bayinsa ne, ba mu ganin sa. Kuma in Allah ya ce su taimake ka za su taimake ka. Mala'iku bayinsa ne, hatta dabbobi, kai hatta iska ita ma baiwar Allah ce, in Allah ya ga dama zai sakale ta ta zo ta taimake ka. Da abin da muka sani da abin da ba mu sani ba, bayan Allah suna nan da yawa.
Na'am.
Sai sa manzo Allah ya ce ka kira ka ce ya ibadallah ya inuni. To wannan hadisin yana da shahidi daga hadisin Sayyidina Abdullahi bin Abbas wanda al-Imam al-Bazzar ya rawaito shi cikin musnadinsa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna lillahi mala'ikatan fil ardi siwal hafaza. Allah yana da wasu mala'iku a ƙasa banda mala'iku hafaza masu rubuta aikin bayin nan. Yaktubuna ma saqata min waraqi shajari, wanda suna aikin wannan mala'iku duk wani ganye da ya faɗi na bishiya kawai su aikin su su rubuta. Fa iza asaba ahadukum urja bi ardin laysa biha bi ardi falatin, idan ɗayan ku ya shiga cikin damuwa, ya shiga cikin musiba a cikin wata ƙasan da babu kowa, falyunadi a inuni ibadallah, ya kwala kira ya ce bayin Allah ku taimake ni, ya ku bayin Allah ku taimake ni. To kaga wannan ma hakikanin raddi yake musu ga masu cewa ba a neman taimakon annabi, ga annabi yana cewa ka nemi taimakon bayin Allah. Sannan al-Imamul Baihaqi cikin Shu'abul Imani ya rawaito wannan hadisin da lafazinsa inna Allah azza wa inna lillahi azza wa jalla mala'ikatan fil ardi suwal hafaza yaktubuna ma yasqutu min waraqi shajara fa idza asaba ahadukum urjatun fil ardi la yaqdiru fiha ala al a'wani. Idan ɗayan ku ya fada cikin wata matsalar da ba zai iya taimakon kansa ba, ba wasu mataimaka a kusa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce falyusih, ya kwala ihu ihu, manzo Allah ya ce kai ka daga muryanka ka kwala ihu. Falyaqul, ya ce ibadallah, ya ku bayin Allah, a suna au a inuna rahimakumullah, ya ku bayin Allah ku taimake mu, ku kawo mana doki. To wannan zaka ga sarki zaki suna nan a guri daban-daban. Misali akwai hadisin Sayyidina Abdullahi bin Mas'udin wanda al-Imam Dabarani din ya ƙara rawaitowa, Abu Ya'la shi ma ya rawaito a cikin musnadinsa. Sannan hatta irin su Ibn Hajar cikin Madalibul Aliya da al-Imam Nawawi cikin Al-Azkar duka sun ambaci wannan hadisin daga hadisin Sayyidina Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan falatat dabbatu ahadikum, idan dabba ɗayan ku ta tsere ta gudu a cikin jeji ya rasa yanda zai yi, bi ardi falatin, ta gudu a cikin jeji, falyunadi, ya daga muryansa ya kwala kira ya ce ya ibadallahi, ya ku bayin Allah, ahbisu alayya, ku tsare min wannan dabban, ya ibadallahi ahbisu alayya, ya ku bayin Allah ku tsare min wannan dabban, fa inna lillahi fil ardi hadiran, a ƙasa Allah yana da wani wanda yake nan, sayahsibuhu alaikum, zai tare muku wannan dabban, ba za ta gudu ba, zai dawo muku da abun. Wannan sarki zaki hadisai ne fa na manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To dan Allah wanda ya zo ya ce mutum ya ce ya Muhammad, ya ce ya zama ɗan wuta, Dan Allah, bisa maganganun hadisan nan na maganganun manzo Allah da suka zo cikin hadisan nan, har da maganan malamin sa Ibn Taymiyyah, waye dan wuta? Shine dan wuta, shine dan wuta in an duba wannan karara. Wannan ɓangare na ɗaya kenan. Sannan ɓangare na biyu, ka kula da ni cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kula da shi a cikin masoyan kasa da ni duka mu haɗe su. Hadisi ɗaya na cikin Sahihu Muslim ya warkar mana da wannan abu. Sahabi, wato hadisin Rabi'atu bin Ka'ab al-Aslami, wanda khadimin manzo Allah ne, khadimin annabi ne, yana yi wa annabi hidima, yana kawo annabi ruwan alula da sauransu. Yace kuntu abitu ma rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ina kwana tare da annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Fa ataituhu bi wadu'ihi, ya ce sai na zo manzo Allah da buta alolansa, ruwan alula, alwadu'u bi fathil wawi, wa hajatihi, na kawo manzo Allah duk abin da yake buƙata sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Fa qala li, ya ce sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce min sal, roƙe ni. Fa qultu, sai na ce wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, as'aluka murafaqataka fil janna, ya rasulullahi, ina roƙonka murafaqataka, annabi ina son in zamanto dan rakiyanka fil janna, a cikin aljanna. Ƙala, sai manzo Allah ya ce a wa gaira zalik, banda wannan ba abin da kake buƙata? Qultu huwa za, ya ce annabi ni ina son kawai in zamanto dan rakiyanka a cikin aljanna. Dan rakiya a cikin aljanna ba daidai yake a cikin masoyanka sa da ni ba?
Sosai, sosai, na'am, sosai.
Ba daidai yake ba. To kaga wannan sahabin abin da ya roka, saboda wanda ba masoyin annabi ba zai raka annabi?
Ah, wayya billah.
Kaga ba zai raka annabi ba. Ma'ana a cikin masoyanka sadani, as'aluka murafaqataka fil janna, ina roƙonka ya rasulullahi in zamanto dan rakiyanka in zaka je aljanna, in maka rakiya a masoyanka da za su raka ka ɗin nan, annabi ka sa da ni, murafaqataka fil janna kenan.
Na'am.
Manzo Allah sai ya ce fa inni ala nafsika bi kasrati sujudi, to zan saka a cikin masoyana, kai kuma ka taimake ni da yawan yin sujada. Sannan wani sahabi ya zo ya tambayi sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya ce manzo Allah, yaushe ne tashin kiyama? Manzo Allah ya ce me ka tanadar mata? Ya ce ni da ya Rasulullahi ban tanada mata komai ba, walakin ni uhibbu Allah wa rasulahu, abin da na sani ni dai ina son Allah, ina son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu.
Ka san me manzo Allah ya ce mai? Sai ya ce masa almar'u ma'a man ahabba, mutum yana tare da wanda yake so, ma'ana a kiyama ma muna tare. To a cikin masoyan kasa da ni din kenan.
Allahu akbar.
Kaga shi bai dace a cikin masoyan kasa da ni ba, don haka shi ya ware kansa daga cikin masoya manzo Allah. Wahabiya kun ware kanku, kun zama makiya annabi. A faɗa ku ce an muku sharri, ga ta daga bakinku, daga bakinsa yana faɗa. Yana cewa shi bai yadda sashi a masoya annabi ba, ya ce haka shirka ne. Duk wanda ya faɗa ya zama ɗan wuta. Mu kan Allah ya sani, annabi ka sa mu cikin masoyanka.
Amin ya rabu.
Daga ran da muka ji ɗarfata ainin ba mu daga cikin masoya manzo Allah, ɗarfata ainin dal ya zo mana a zuciyarmu, mun san mun zama yan wuta. Law khatarat li fi siwaka iradatun sawan hakamtu bi riddati, laysa al muradu ar riddatu al mukhrijatu min ad-din, ba irin riddan da ake faɗa ba, amma da ya wani abu zai zo mana wato dar a zuciyarmu mu ji cewa ba mu cikin masoya annabi, wallahi mun san ba mu ƙirga kan ma cikin musulmai ko na sakan ɗaya.
Allah ki.
To kaga wannan hadisin ya warkar da wancan gaba. Da haka abin da muke jan yan uwa, muke jan hankalin yan uwa, kullum muna faɗa.
Na'am.
Za ka yi ta faɗa, ka yi ta faɗa har mutum ya rasa yadda zai yi. Lamarin manzo Allah ba lamarin wasa ba ne yan uwa.
Na'am.
Wallahi tallahi lamarin annabi ba wasa ba ne.
Alaihi salam.
Lamarin manzo Allah yana da girma.
Sallallahu alaihi wasallam.
Akwai rahama mai faɗi a cikinsa kuma akwai hatsari. Hatsarin shine, sarki zaki, mutum akan komai Allah ya bashi zaɓi, yana da alternative. Kana da alternative. Zaka iya Allah ya baka cewa in kai nan zaka bulle, in kai wannan abin zaka samu kaza, in kai nan misali kaman hanyar neman kuɗi, misali zaka iya samun hanyar kuɗi, in ka kama wannan bai yi ba zaka iya canza wannan sana'an ka kama wannan, kila nan arzikin ka yake. Amma kun ga annabi yan uwa, kun ga lamarin manzo Allah shi shi kadai ne, babu alternative, ba option. Shi kawai ba option kawai, ko ka bi ne ko ka tafi jahannama.
Wato ka kama ka dace, ka sake ka silu kenan.
Mutum ya tsinu wallahi.
Ka kama ka dace ka sake mutum shikenan ya tafi.
Wa iyaz billah, kiyaye.
Ba option, ba option. Akwai hatsari, akwai hatsari wallahi tallahi. Izala ku kula, kuna cikin babban hatsari. Ba wani abu da zaka je wa Allah da shi wai tauhidi ka yaudari, ka daina yaudaran kanka, ka daina yaudaran kanka dan uwa. Allah bai yadda da kowane abu ba sai ta kan annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Bai yadda da komai ba sai ta kan annabi. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. In ka ce Allah kake so zaka kadaita Allah, Allah ya ce to ba haka kawai zaka zo ka ce zaka kadaita ni ba. Fattabi'uni, ga hasken ga fitila can na sa maka, shi zai yi guiding ɗinka zuwa guri na annabi, ka bi shi. In na ganka da annabi, Allah ya ce yuhibbukum Allah, ni kuma sai in so ku. Wa in tudi'uhu tahtadu, in kun bi manzo Allah ne shi kadai za ku shirya. Daga wahabiya kuna cikin hatsari. Zuciyar da take raya muku kuna da wani abu da za ku iya wadatuwa da annabi a gaban Allah, wallahi wallahi shedan ya fi ku garanti. Shedan ya fi ku garanti. Dan shedan baya yi wa manzo Allah wannan ta'annutin da kuke wa annabi. Ya san annabi shine rahama, wallahi da gangan ya kauce. Da haka muna ba ku shawara, muna ba wa mutane shawara, lamarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam azimun ne, babban. Ba wani wanda zai zo kawai saboda kana da daɗin, kana da kaulasan arhatta ta yi yawa a bakin mutane, za ka yi ta jifan mutane da shi. Dan mutum ya ce ya Muhammad, ka ce masa ya zama kafiri. Ga malamin ka ya ce ba kafiri ba ne. Ko mutum ya ce a cikin masoyanka sadani, ka ce kai mutum ya zama kafiri. To shikenan, kai tunda baka sa saka a masoya annabi ba shikenan bai mu zira ka a makiya annabi, ai shikenan. Da haka a ji tsoron Allah. Kuma abin da zai baka mamaki sarki, waɗannan mutanen yau da da gaske suke yi, cewan yaƙan shirka suke yi, su wannan abin da suke shirka suke yaƙa, ba su yadda a cewa Muhammadu ya ba, ba su yadda a kira Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba. To da da gaske ne sai mu ga Ibnu Taymiyya da shi da almajiransa, mu ga almajiran Ibnu Taymiyya ba su kiran Ibnu Taymiyya da ya ya ya, kuma suna neman bayan ya mutu fa, sannan kuma suna ne Ibnu Taymiyya bayan ya mutu.
Ya suke Eh, ya suke kiran shi?
Ya wa barkaji, hatta neman agaji, hatta yayi talauci daga gurin Ibnu Taymiyya suke nema yayi musu talauci. Ba taɓa samun wannan ɗan batalakan ya fito ya ce wannan abin sharri ba ne. Ba taɓa samun wani daga cikin su ya fito ya ce wannan abin shirka ba ne. Ba malamin su ɗaya da ya taɓa faɗa. Ba ma kullum buga littafin suke suna rubutawa, bal wanda ya rubuta littafin almajirin Ibnu Taymiyya ne, ya rayu da Ibnu Taymiyya, a gaban Ibnu Taymiyya yake. Na biyu, wanda ya yi ta'alikin littafin, wanda suke kiransa da Imamu Ahlus Sunna ne ba, wanda suke kiransa malamin shugaban Ahlus Sunna a ƙasar Makka, shi yayi ta'aliki akan littafin. Sun ga waɗannan abubuwan in an gaya wa annabi su ce an yi shirka, amma gashi ana gaya wa Ibnu Taymiyya kuma sun ja baki sun yi shiru, sun ce ai wannan abin yaban malamin su ake yi. To ta yaya za mu yadda kuna son annabi? Ta yaya za mu yadda kuna son annabi? Misali, ga abin da suke faɗa sarki zaki, suka ce ya kali al-islami min a'da'ihi. Kali al-islami fa suka kira Ibnu Taymiyya, ya wahida duniyar ladhi bi ulumi yamtazu fil islam kullu muwayyidi. Ya wahida duniya, ya wanda yake a duniya shi kadai ne, shi kadai babu irinsa. Yau ka gaya wa annabi haka, na farko zai ce ka ce ya kaza, an ce ya Muhammadu ka ce shirka. Ana gaya wa Ibnu Taymiyya ya wanda duk duniya babu irinsa, ya hamilal aba'i an mustansirin, ya Ibnu Taymiyya mai ɗauke nauyaye nauyaye da damuwoyi ga wanda ya nemi ya taimake shi. Ya kashi falgumba, ya Ibnu Taymiyya mai yaya bakin ciki an mustanjidi ga wanda ya nemi ya kawo mai ɗauki. Ya ɗari da shubuhati, ya Ibnu Taymiyya mai koran shubha an mutaraddidin ga wanda ya shiga cikin kokonto. Ya dafi alfaqati, ya Ibnu Taymiyya mai yaye talauci an mustarfidi ga wanda ya nemi ya kawo mai gyara, mai yaye damuwa, mai yaye talauci, mai yaye kaza. Ba ku taɓa fitowa kun ce wannan abin shirka ba ne. Wanda kuke ganin za ku ce shirka, kuna ganin bai ba, an ce ya Muhammadu manzo Allah shine abin kin ku, shine abin gaban ku.
Ya yi talauci nan da ya yi damuwan nan hakkin Allah ne ko mutum ma zai iya yi?
A to gashi su sun faɗa, su ne za su zo su ba mu amsa yanzu sarki zaki. Su za su zo su ba mu amsa.
Na'am.
In dai mutum ka ce ya Muhammadu, sai ka ce aka ce ya mutum ya zama arne, to ai gashi Ibnu Taymiyya shi kuma da aka gaya mai haka me kenan?
Baka taba fitowa kai hukunci a kai ba. Waɗannan mutanen ba su ƙaunan manzo Allah. Wahabiya ba su san annabi. Mutane ku fahimta, tsakaninsu da annabi gaba ce titir. Na faɗi wata magana a sati 3 ne ko 2 da ya shige a wani karatun ma'anan. Na ce yau wahabi ba wahabi da za a ce mai ya kawo naira 10,000 dan ya ga annabi, wallahi ba zai bayar ba. Dan zai fi fifita 10,000 sa kan annabi. Wallahi wallahi ba wahabi ba zai iya bada naira 10,000 dan a ce za a nuna masa annabi ba, wallahi ba zai bayar ba. Wallahi ba zai bayar ba.
Ai amsan da wani ya ba wai saboda ai sun yarda ba za a gan shi muraran a
Eh, ai shi din ne ai. Shi ne na gaya maka.
Oh, kai ma abin da kai ma kake nufi kenan.
Eh, shi din ne ai.
Okay, na
Ai maganan kenan. Ai maganan kenan.
okay, na fahimta, na fahimta.
Ni yanzu ka zo ka ce min in ba da duk abin da na mallaka zan ga annabi, sai na yi ɗar. Sai dai ban da shi, wallahi zan bayar. Wallahi zan bayar. Saboda me? Shine ai meye ne sarki zaki? Ai in ka lura me manzo Allah ya faɗa a cikin hadisi da muka karanta wancan karatun, ya ce za a samu wasu mutane a ƙarshen zamani, ɗayansu yana burin laufaƙa da ahalahu wa malahu wa annahu ra'ani, mutum ya rasa iyalansa da dukiyansa da komai nashi kawai a ce ya ga annabi so ɗaya. Kaga annabi sai ya ce mutum zai iya ba da dukiyansa da iyalansa da komai dan ya ga annabi. Sai na zo na ce ni zan iya bayarwa dan na ga annabi, kai kuma ya kace ba ka iya ba da 10,000 ba dan ka san ba a ganin sa. Aha, ai ta fito.
Na'am, okay, na'am, na'am, da.
Ta fito. Makiya annabi wanda ba sa san annabi. Ai komai fact is there, komai ga abubuwa nan yana nan a fili, kiyayyar ku ga annabi ya fi rana bayyana. Tunda yanzu a sarki zaki, to ta ina zan ce na ce maka a cikin masoya annabi ya sa da ni, ka ce a'a wannan abin shirka ne. Ma'ana tunda shirka ne a cikin makiya a sa da kai, shine ma'anan a cikin masoya a sa da kai, ka ce a'a ba ka son a sa ka a cikin masoya annabi, shirka ne. To ya kake so in yi da kai? Sai kuma in ce maka masoyin annabi? Ka yi haƙuri, duk dogon gemun ka, duk ɗan galawandan ka, ba yanda zan yi da kai. A jerin makiyan nan dai zan saka a nan kake. Kuma har gurin Allah haka kake, har gurin mala'iku haka kake, makiyin annabi ne kai, har gurin bayan Allah haka kake, makiyin annabi ne kai. In za ku so annabi, ku so annabi, ku bar wasa. Kuma muna daɗa jaddada wa mutane maganar mu ta farko ta ƙarshe, wanda yanzu ba za mu daɗe ba, ina ganin za mu sa a buɗe waya kawai. Shine alhamdulillah sarki zaki, mutanen mu ku kwantar da hankalinku, kowa ya ji daɗi alhamdulillah, yau duniya ta gani. Mu in mun tashi mukan ce mun bada aljanna, su kuma in sun tashi sukan ce sun bada wuta. Zaɓi gidan wuta ko ka zaɓi gidan aljanna. Zaɓi gidan wuta ko ka zaɓi gidan aljanna. Da haka Allah ya taimake mu.
To,
Allah ya datar da mu.
alhamdulillah, alhamdulillah, jama'a za mu buɗe layi. Kai da zaka kira dan Allah ka tsaya kan topic. Ka sauka kan topic za mu ajiye ka. Kuma ka'idan mu za ka yi tambaya ne kawai ka sauka. Sannan ina wa jama'a murna shigan mu da za mu shiga gobe. Sabon New Year na musulunci yawanci ba mu karfafawa. Mun fi ƙarfafa Happy New Year na
Na bature ba.
sunan shi na Bature. Amma in Allah ya kai mu gobe za mu shiga sabuwar shekara na musulunci.
Allah ya nuna mana.
Sabuwar shekara za mu shiga na musulunci in Allah ya tada mu lafiya.
Insha Allah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu kola.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Na barka gare sarki kola, ya sunan kargai na ke kira?
Sarki zaki, barka da warhaka. Sara Isa Shawara da Maiduguri.
To masha Allah, Malam Isa, kana tare da Shayawu Fata kan yana jin kai yana amsawa.
Ina gaishe da bakonka. Duk da dai kamar wata ɗaya da ya wuce na yi tambaya dai bakon ka bani amsa ba, ya yi rufa rufa ya wuce.
A ya haƙuri, mu tsaya kan topic, ya haƙuri. Mu tsaya kan abin da muke yanzu, ya haƙuri.
Assalamu alaikum.
Mu tsaya kan, ban san da abin da ka tambaya abin da ya wuce ba da, amma kan ban so mu saukan topic.
Eh, ba da ma za mu tsaya saboda dama ya ce in ƙara muke ne bari shi sama ba matsala.
Eh, ya haƙuri, mu tsaya kan wannan. Aha, very good, very good.
Okay, to da farko malam ya na'am, da farko ya magana akan cewa Sheikh Kabir Gombe ya fara raba wuta. Kamar na ji malam ya faɗa haka.
Eh, ya haƙuri, ka ji video shi Malam Kabir Gombe da muka saka?
Ni na ji bidiyon ma fi shekara ɗaya
Eh, to shikenan, to ba malam ya faɗa ba, Sheikh Kabir Gombe ya faɗa.
Bidiyon full na shi ma yana da shi, na ji gaba ɗaya ma.
Very good.
Eh, a sarki zaki, ai ba Kabir kuma bai ce na ba wani wuta na ba wani. In dai abin da Sheikh Kabiru Gombe ya faɗa shine ba da wuta, to ai shi ma Sheikh Abdul Fatai ma yana raba mutane wuta ai.
Ya haƙuri, me tambayanka a cikin wannan zance? Ya haƙuri.
Shine tambayan nawa, malam Sarki Zaki. Ai haƙuri, tambayan za ta fita.
Okay. Okay.
Yanzu Sarki Zaki, maki manzo Allah dan wuta ne ko dan aljanna?
A'a. Maki mazala dan wuta ne bana.
To Abul Fata ya ce fa dubu habiya makin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kaga dukkan ya raba musu wuta kenan. Shi ma ya raba wutan kenan yanzu ko?
Very good. Very good. Insha Allah ya ba da amsa wannan.
Shi ma ya raba wuta.
Na'am. Shine tambayan ko.
Sannan na ɗaya, na biyu kuma ba makin da za ka haɗa maganan Sheikh Musha rubutu da maganan Sheikh Kabiru Gombe. Kabiru Gombe aiki ya ba da, idan ka yi ka zama ɗan wuta. Shi kuma wancan kawai cewa na lamunce muku. Kaga duk abin da za a yi a rinka yin adalci, saboda Allah umarci mu yi adalci, ko da ba musulmi ba ne shi adalci.
Okay.
Duk abin da za ka yi kai a matsayin shi na malami ya kamata ya ji tsoron Allah, duk abin da zai faɗa ya adalci. Amma haɗa wannan magana guda biyu din ba adalci ba ne. Wancan cewa na ba ku na lamunce muku aljanna, wannan kuma aiki ya ba da, kamar yadda shi ma Sheikh Abdul Fatih yake ba da aiki. Yake ba da aiki ya ce duk wanda ya ce kaza kaza dan wuta ne, kaza kaza dan jahannama ne. Kaga to kuma ka zo kana so ka haɗa wancan magana da wannan magana. Kaga in haka ne shi ma Sheikh Abdul Fatih yana raba wuta, tunda ya ce dukkan wahabiyawa gaba ɗaya bai jami ba, ya ce dukkan makiya manzon Allah ne. Sannan kuma makin manzon Allah ka sani dan wuta ne. To kaga shi ma yana raba wuta kenan.
Dan wuta ne. Masha Allah. Masha Allah. To bar shi ya ba mu amsa a wannan tambaya kai yawa kenan ko?
Wannan tambayar da na mishi na wancan ba zan da na maimaita ya taimaka ya bani amsa. Wallahi saboda kun ce in dawo na dawo ba ɗauke ni ba.
Ban san ba mu san don Allah kaka ban san tambayar da kai wancan ba amma kan mu sauka ya sauke mu kan topic. Bari wannan kawai ma ya ishe, ya hankuri.
Sarki Zaki, duka topic din na yi, duka wannan karatun ne Sarki Zaki da ya taimaka.
A'a, ka ce wancan zama, don Allah kaka birkite muna zama, kaka birkita muna zama. Ka ce wancan zama, don Allah bari mu yi abin da ya kawo mu kan wannan zama. Ya haƙuri.
To Sarki Zaki, in dai dan mu fahimta muke, ai ya kamata da wancan da wannan, in dai dan mu ake mu fahimta mu gane mu biyo hanyar gaskiya ne.
Ba Allah, kaman ka zo jayayya ne, kaman ka zo jayayya ne gaskiya.
Ba jayayya ba ne Sarki Zaki, in dai
Eh to inda ka zo ka tambaya, ka yi tambaya akan wannan topic yayi kyau, tambayan ka yayi kyau.
afwan, afwan Sarki Zaki, afwan, afwan, ai haƙuri, ai haƙuri, baya so ya kirce ni, shi baya so ya samu ga hanyar da nake akan bata ne.
Bari ya ba da amsa. Amma za ka zo muna wai abin da wai sati 3 ko menene ba mu sani ba. Ya hankuri, ya hankuri. Bari ya ba mu amsa.
Ba zai
A'a, a'a, ba shi yasa wannan doka ba, mu muka sa. Don Allah bari ya ba mu amsa, ya hankuri. Shak
Sarki Zaki, in dan Allah ne ba wata doka ya tauce dokar.
shak bismillah, don Allah ba shi amsan wannan. Wannan na so yana jayayya kaman jayayya ya so zo yi.
Ai ba wahabiyan kenan.
Ya zo da jayayya. Eh, ya zo da jayayya kawai.
Ka san ba wahabiyan kenan, ba wahabiyan kenan. Eh, ai su ai haka suke, ka gane, shayadinul insi ne.
Ka tsaya kan topic amma ka je ka muna waya da ya wuce. Na bismillah.
Shayadinul insi ne.
Na.
A abin da yake akwai, Sarki Zaki, zan fara yin wani abu. Bari ya ji yau duniya ta fahimci bambanci. Ina so da Allah kafin na ba da ansa dan namun maganar Sheikh Nuhu Sharubutu dan namun.
Don Allah masu kira ku samu haƙuri na zuwa dan ajiye ku.
Eh, masu haƙuri su dan ya masu kira su yi haƙuri.
Eh. Oh Allah, masu kira ba za su bari ba, don Allah ku yi haƙuri.
Sata flight mode kawai kafin sai ka danna mana maganan kafin.
Eh eh ka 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 eh, good. Eh, shai ka kai magana kamun.
Kafin ka zo kan bidiyon ba?
Eh, aha, na gashi nan.
To to danna saboda ina son.
Saboda Shehu lokacin ni ke tarjimami da Shehu ya magana shi a fusata shi da Hausa. Shehu ya ce mana, ya ce lamitu lakum sa'adatan duniya ukhra. Lamitu lakum sa'adatan duniya ukhra. Na lamunce muku daɗin kai duniya da lahira. Ya ce na lamunce muku daɗin kai duniya da lahira. Sannan masu cire hula suna bani, masu riga suna bani. Jin daɗin fasarar da na gaya abin da shi ya saboda shi ni kuma albarkar sai da ita da Shehu na lamunce ma kowa daɗin kai duniya da lahira.
Yayi, yayi.
Na'am.
To an ji mai Shehu ya ce ko?
Na'am.
Na lamunce muku daɗin kai duniya da lahira.
Daɗin Eh.
Daɗin kai. Daɗin kai.
Na da Eh, daɗin.
Haka ya faɗa? Su kuma sai suka fassara ta da cewa an ba ku aljanna.
Ba gaska fassara ba?
Na'am.
Wanda inda suna da tunani da ya ce na lamunce muku daɗin kai duniya da lahira, a duniya akwai aljanna ce? Ka fahimci maganar, Sarki Zaki? To shi yanzu Sheikh Nuhu Sharubutu an ji me ya faɗa. Sai suka ce aljanna, ya muka ce to ko aljannan ne ma waye hana? Mu muna ba ana ba da aljannan, waye ce ba bayarwa? Annabi yana bayarwa. Haka ne?
Na'am.
To yanzu danna mana shi kuma Kabiru Gombe mu ji cewa yayi mutum ya zama dan wuta ko ya zama dan kaza. Kaga shi da Sheikh Nuhu Sharubutu ba aljanna maganar sa ko to dan na Kabiru Gombe.
Ya Muhammadu, ka kula da ni, a cikin masoya ka sa da ni. A baiti da ya zama dan wuta sau uku.
Ji shi abin da ya faɗa, daɗin kai duniya da lahira, shi kuma wannan wutan ƙarara ya kira ya burma su. Sannan shi wannan da yake magana cewa ai ni ma ina faɗan ina raba wuta, ina kaza.
Eh, wai
Ni abin da nake yi ba bitta ayini ba ne. Shi yanzu wannan malamin su da aka sa din ya ayyana. Sai da ya ja waƙan mawaƙin, sannan ya ce wannan mawaƙin a baiti ɗaya ya zama ɗan wuta so uku. Kaga ya ayyana. Ni kuma ya dai in ce ba wahabi ko in ce kaza, amma ba na yi bitta ayini. Ba na yi bitta ayini. Ko ka ji na kira sunan wani, ina faɗan aikin da ya yi, amma ba bitta ayini ba. In ce wani ya zama ɗan wuta, ka gani? Ko kuma ka ji na faɗe shi ta hanyar lizimta maka bisa bisa kaza da kuka ce wani ɗan wuta ne, to don haka ga malamin ku an kama shi ɗan wuta ne. Ma'ana ina lizimta maka. Na san me nake tsaf. In za ku je ku cire wannan wahabiyancin a zuciyanku, ku cire wannan wahabiyancin. Maganar Sheikh Nuhu Sharubutu magana ne na malamai, na masana Allah, masana addini, masana Qur'ani, masana sunnar manzo Allah. Ya san me ya faɗa, har a gaban Allah ya fita. Har a gaban Allah ya fita. Amma shi wannan da yake ɗirka mutane a wuta, shi kuma ba har aya yake bi tafsirinsa yana jawo Alaramma, kai su wuta, kai su wuta, kai su wuta, kai su wuta, kai su wuta. To da haka wannan shirman da kuke yi din, ga magana abin da yasa na ce a maimaita kenan duniya ta ji. Ga abin da Sheikh Sharu na lamunce muku daɗin kai duniya da lahira. Ai aljanna, aljanna, ya mu ce to ga ya mana aljannar duniya. Tunda ya ce duniya da lahira, me aljanna? Dan me ka ware duniyan ka ɗauki iya lahira ka ce aljanna ya bayar?
Okay, da ya kamata a fara kawo duniyan farko. To in an duniya ya ba da amsa, lahiran kuma ya ba da amsa kenan.
Yawwa, ya ba da amsa. In ka ce ai yana nufin ya ce ya ba da aljanna, ya mu ce to ai ya ce duniya da lahira. To ma'ana lahira kuma a nan a lahira ne ake samun aljanna, ita duniya kuma wata aljanna ce? Wanda ya rage musu. To amma su sani, Sarki Zaki, baki muke yi a ce wane ce na ba da aljannan ba. Ta bayu in ya bayar, in matsayinsa ne, wallahi ta bayu.
Daidai ne kenan.
A daidai ne mana. A nan ba mun yi karatu mun tabbatar da haka ba?
Na'am.
Shirka ne, matsayin Allah ne, muka ce ga annabi ya bayar, zo ka kawo ka jingino shirka ka jingina aljanabul aqdas, janabun manzo Allah. Ka isa? Mutum kaga bai isa ba. Da haka abin da ake wa biya, in za ku nutsu ku nutsu. Malaman ku sun dora ku a gada wana, sun tale ku, sun bar ku a tsirara, ba ku da mafaɗa. Kawai mutane malaman ku suna nan suna ta zuwa. Alhamdulillah, mu malaman mu in sun ba mu mun karɓa, in sun ce sun ba mu mun karɓa. Mun karɓa kuma muna da hujja har a gaban Allah. Ba mu buƙatar yadda ka ko rashin yaddan ka. Kai kuma ya rage maka malamanka da suke shimfiɗa al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin wutan jahannama zai gado. Sannan makiya manzo Allah wahabiya, kana inkari ne kai makiyin Annabi ne ba wahabi. Bayan duk karatuttukan da aka yi da hujjoji da aka dinga ɗebowa daga littattafanku, muna zuwa nan fejin da wasu sauran fejika muna karantawa, duk waɗannan baka ji ba. Baka ji ba. Sannan kuma gashi yanzu ni ne na sa shi da Allah, Sarki Zaki, wannan malamin da aka sa shi, ni na sa shi nace saboda Allah, ni na sa shi nace a cikin karatun nan ya cire kansa daga masoya Annabi. Shi ya ce mawaki ya ce Annabi a cikin masoyanka ka sa da ni, ya ce ka zama dan wuta, ma'ana a sa shi a cikin makiya kenan. Shi ya kai kansa wajen makiya Annabi, ba ni na kai shi ba fa. Ka hutar da kanka, shi ya kai kansa. Da haka Allah ya taimake mu. A ɗauki wani, Sarki Zaki.
To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh, kola.
Wa alaikum salam, Sarki Zaki.
Na'am, kola, sunanka da ke kira?
Inusa daga Senegal.
To, masha Allah. Ah, Malam Inusa daga Senegal. Kana tare da Zakin Faida kan wannan layi.
Ina yi shehi na fatan alheri.
Yana jin ka, yana amsa.
Ahlan, barka alaikum.
Ya himma, ya ƙoƙari.
Alhamdulillah.
Gode Allah. Alhamdulillah.
To Allah Ubangiji ya taimaka, Allah shi ƙara buɗe.
Amin, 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 amin ya rabbi.
Ni wallahi wannan bidiyon jiya ne Allah daidaita ni da shi na ya Muhammadu ka kula da ni, ya ce wa ya kafarta sau uku. Wallahi jiya ne daidai shi jiya. To wani abin da ke tambaya, ya wanda ya kafirce ko Muhammadu din ko dalun ko mimin ne, menene kafirci daga ciki?
Gaskiya ne.
Wace kalmar ce da kafirci daga ciki?
To,
Wallahi.
na'am.
To kuma malam, kamar yadda sun ka ce an ba da aljanna an yi shirka, to shi wanda ya ba da wuta shi kuma addini yayi.
To.
Yawwa.
Eh, to tambaya ta kenan, a ba mu amsa da Allah.
Masha Allah, Allah ya saka maka da alkhairi, mun gode.
Malam Yunus, Allah ya saka da alheri, su za su zo su ba da ansa wannan tambayar, su ya kamata su ba da ansa, sarki zaki.
Na'am, to shi kenan.
An ba da aljanna an yi shirka, su da suka ba da wuta kuma he mu ji me suka yi. Musulunci suka yi.
Na'am, na'am.
Wai na wani ne, sarki zaki, an ce masa wani ya shiga, suke gaya min je ya shiga platform da yan ɗariƙa suke tattaunawa. To da ya shiga cikin platform ɗin kawai ashe ɗan izala ne. Su yan ɗariƙa sai suka ce masa, "A barka da zuwa, ya soyayya?" Ka san mu a istilahin mu daga an ce ya soyayya zaka ce a alhamdulillah, Allah ƙara mana soyayyar annabi. Ka san soyayyar annabi ake tambayan ka. To shi ba wabiyan da aka ce mai ya soyayya sai ya ce kai wallahi ni ban da budurwa ma kwata kwata ma fa yanzu.
Sallallahu alaihi. Ah, ah.
Shi hankalin sa ya tafi soyayyar budurwa saboda can suka fi iyawa.
Oh, yeah.
Suna gani za ka ga suna wazi suna cewa yawun bakin budurwa yana ƙara kaifin hadda.
Allah ya gyara, Allah ya gyara. To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala bai kola kan TikTok.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu, sarki zaki, ina gaida ku, ina gaida shehi na insha Allah.
Muna amsa, shek yana jin kai na amsa. To bismillah kola. Kana tare da zakin faida kan wannan layi.
Masha Allah, Allah ya kara basira, Allah kuma ya kara fatahi insha Allah.
Amin, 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 amin ya rabbi.
Ni dai almajirin ku ne kawai dai, na dai shigo in samu in gaisa ne saboda na ji daɗin iya abun da ake yi gaskiya, walillahi alhamdu, Allah ya kara fahimtar da mu abun da mu gane ba insha Allah rabbi.
Masha Allah.
Amin.
Faisal ne daga Libya dama, kuma ina yin ka, ina yin kuma Shak Abdul Fatahi da shi da abokin shi duk gaba ɗaya ina yin ku, ina jin daɗin sauraron ku, kuma kullum ina sauraron abun da kuke yi.
To masha Allah, Allah ya saka maka da alkhairi. Mun gode, mun gode sosai.
Sun ma amin, na kuma gode sosai sosai, Allah ya ƙara basira, Allah ya ƙara basira.
Mun gode, mun gode, mun gode. Amin. Amin. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh Malam Yusha.
Wa alaikum salam wa rahmatullah, sarki zaki, barka da yamma.
Barka ka dai Malam Yusha, kana tare da Sheikh Abdul Fatah kan wannan layi.
To masha Allah, ina gaida Sheikh Abdul Fatah.
Yana jin kai na amsa.
Madalla. Sarki, ina da tambaya, amma kafin na soma tambaya da na dan bo malam wani dan abin nan, don gaskiya yana itilakin duk wanda yayi kaza, duk wanda yayi kaza, wani lokaci ba tare da yayi ta hakikin wannan abun ba, sai daga baya kuma shi a bayyanar da ga irin wannan abun cikin littafin malamansa. Kaga irin waɗannan ababai, ni da a matsayin shi na malamin da yake da'awa bai kamata ya ce duk wanda yi kaza alhalin bai yi hakikinsa ba. Don abin da ya sa ne wannan maganan cewarsa duk wanda ya ce abin da mutum abin da yani abin da mutum kawai, ya ma kalmar take, abin da mutum kawai, abin da mutum zai iya, cikin abin da mutum zai iya, yana so biyu na taɓa jin ya faɗi wannan, ya ce duk wanda ya ce cikin abin da mutum zai iya cewa duk wanda ya faɗi wannan kafiri ne.
Okay. Eh,
Kai ba haka na faɗa ba, gyara yadda na faɗa dai.
eh, da haka dai son ce maka.
Eh, a to ai shi yasa na faɗa gaban sa, in akwai gyara shi ya gyara, ka gane.
To yanzu dai kana da tambaya, sarki zaki, in yana da tambaya yi tambayarsa.
Eh, amma ya kai Eh,
A malam ya haƙuri sarki, ai kaga ina yawan kira kan wannan shafin.
eh, shi yasa muka ce ya kai ka ji shi. Ai kaga eh,
Eh, abin da yake cewa dai kaga ai something like irin kamar yana cewa ne kamar da ake cewa cikin abin da mutum ba zai iya ba, ka kira mutum cikin abin da ba zai iya ba, shi ya ce duk wanda ya faɗi wannan kafiri ne.
Ka kira mutum kan abin da ba zai iya ba.
Eh, ka roki mutum cikin abin da ba zai iya ba, ko ka nemi taimakon mutum cikin abin da
A kai kana magana akasarin abin da shehi yake faɗa ne fa.
Sarki zaki, ni abin da nake so da Allah wannan in yana da tambaya yayi.
a sarki.
In bai da tambaya ya koma ya je ya ji nassin abin da na faɗa, tunda kaga shi kansa yana inda inda, ya koma ya ji abin da na faɗa. In ya ji abin da nake da faɗa shikenan.
Domin abin da yasa abin da yasa ce maka ka ce, domin a cikin karatun ga shai da bakinsa ya ce wai yanzu in ya bani ₦10, bi ma'ana abin da shi yake da shi kenan. In ya wurge ka da kobo, bi ma'ana coins, abin da yake da shi kenan. Kuma duk wanda ya aka maka abu ka yarda cewa daga Allah ne, amma sanadiyar mutum zai iya ya baka.
Eh, yana
Sau sai kaga yasa nace akasarin abin da kake faɗa yake ya faɗi shi kake faɗa.
To kenan dai bai faɗi wannan kalmar ba ko?
A'a, bai faɗi haka. Abin da kai kake faɗi yana faɗi, kai kana faɗi opposite abin da shi yake faɗa ne. Shi yasa na ce maka haka.
Sarki ya faɗa sosai.
Shi yasa muka baka dama kai ka faɗi abin da ya faɗa. Shi yasa yanzu bari mun shiru, mun baka dama.
Eh, ta yace idan ka ce za a roƙa, idan ta yace idan ka ce za ka roki mutum, ka roki mutum, ka ce zan roki, ka bani cikin abin, ka roki mutum cikin abin da zai iya, cikin abin da yake da iko yayi. Shi yake cewa duk wanda ya ce abin da mutum ke da iko yayi kafiri ne.
So in yana da sarki zaki, in yana da tambaya da Allah ya yi sarki.
Da na so in ka muka kare ka je ka maimaita ka ji abin da ya faɗa da kyau. Ya hankuri.
Eh, to kai ya dai Musa, don wallahi in ya Musa za a kawo wannan, za a yanke daidai wannan wurin kuma ana masa.
Ya hankuri. A wallahi ban maka gaddama wanda bai za na ce maka da ka yi hankuri in muka kare.
Eh, to shi dai kai ya Musa, domin yana musawa kaga ana.
Kai kai da Allah dakata ba wabiye, kai ba wabiye, tsaya tsaya tsaya.
Ba hankuri, ba hankuri. Malam Isha, mu aji.
Yana da magana da rashin hankali, baka je ka saurari mai abin da mutum ya faɗa ba, baka ji me ya faɗa ba, ka zo kana shirme, kana kawo wani abu.
Oh, a mu
Sai ka faɗa abin da na faɗa exactly. In ka fahimta in maka bayani, in baka fahimta ba in maka bayani. Ka kasa kwatin din magana na daidai kuma kana wani magana kana Musa.
Eh, haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri shi ya haƙuri.
Ka zo kuna ma mutane rashin kunya, maƙaryata kawai.
Don annabi, don Allah, don annabi sai.
In yana da tambaya, in yana da tambaya yayi tambayansa, me tambayansa?
Eh,
In bai da tambaya ya sauka. Ba ka je kana ta kokonto magana, ka kasa nakalto abin da na faɗa, ka nakalto abin da na faɗa mana.
sai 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 sha ruwa don ya haƙuri.
Ni na san, sarki zaki, tsaya, ni na san me na faɗa kuma na san me yake so ya ce, amma da yayi
Eh, shi yasa shi yasa tuntuni nake son ni da shi mu yi magana nake faɗa.
yawa, bari ka ji sarki zaki, da ya zo da niyan ba gardama da jayayya da rashin hankali ba, yayi magana, yayi tambaya ta daidai, da sai in ce masa a ga abin da na faɗa, ga abin da nake nufi, sai in bayyana masa cikin ruwan sanyi.
Ya haƙuri. Sai
Amma kare yi musu, kare yi kaza, to abin da ka faɗa din haka na faɗa? Ƙarya kake yi, abin da ka faɗa ba haka na faɗa ba.
Don ya haƙuri, mu aje Malam Yusha, don Allah mu aje wannan, don Allah
In yana da tambaya yayi da Allah sarki, in bai da tambaya ka sauke shi, bana son dabbanci irin na wabiyanci.
mu aje wannan, don Allah, don Allah, don Allah.
To sarki,
Inda bai ke shiga ban jin daɗi gaskiya. Bismillah.
yawwa sarki, ka ba shi haƙuri.
Eh, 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 to shikenan ina nace ba.
To kar ka, na yi haƙuri sarki zaki, na yi haƙuri. In tambaya yake so yayi, yana so ya ce me na faɗa, sai in gaya masa kuma ga abin da nake nufi, gashi gashi, har ma in ma batun ka ce ne in ce in akwai girmamawa da fahimta zan baka dama ka yi magana ne magana, amma ba ka zo da maganar rashin kunya, oh malamai na sun ce kaza, ba ka ganewa malam, ba ka ganewa, ba ka gane.
Eh, Ah, bismillah. Malam Yusha, tambaya she ya ba da amsa, ya hankuri.
Eh sarki, na yi tambaya, amma kaga abin da nake so da malam, ko da ɗaya rana ban taɓa rena shi ba.
A gashi yanzu kayi ba, gashi yanzu kayi ba.
A me na ce maka sai malam?
Ba batun musun ka raina ni ko baka raina ni ba ne, yanzu dai ka raina ni.
Don ba
In kana da tambaya kai, in baka da shi shikenan.
Sarki, a ba shi haƙuri.
na bismillah, bismillah.
Madalla. Ina tambayi shi ne, shin shirka na shiga cikin addu'a ko ba ta shiga?
Ban yi batun cewan shirka yana shiga cikin kaza ko baya kaza ba. Hadisan da na kawo da maganan Ibnu Taymiyya su na karanta, su zaka ce ƙarya ne ko gaskiya ne. Abubuwan da aka gaya wa Ibnu Taymiyya da kiransa da yawa na yawa na Alqur'ani, su zaka ce ƙarya ne ko gaskiya ne. Abin da muke yi kenan. An sa malami, saurara, an sa malami ya ce kalman ya Muhammadu ka kula da ni a cikin masoyanka sa da ni, ya ce mutumin ya zama dan wuta so uku. To wannan abin ne muka zungure goshin malamin muka ce ƙarya ne.
Mm.
Ga Ibnu Taymiyya ya faɗa ana cewa ya Muhammadu, ga manzo Allah ya faɗa ana kiran a ce ya wani. Sannan mun faɗa an gaya wa Ibnu Taymiyan ya wani. Mun faɗa Alqur'ani Allah ya kira bayinsa ya ayyuhal insanu. Mun faɗa ya kira manzo Allah ya ayyuhal muddassiru, ya ayyuhal muzammilu, ya kira annabawa ya wane, ya wane, ya wane. Wanda ya ce wannan shirka ne, waye shirkantar?
Wannan karatun muka yi a kansa za ka yi tambaya, ba ruwana da shirka na shiga addu'a ko baya shiga. Ran da ne karatu a kai sai ka tambaye ni.
Eh, don Allah mu tsaya mu yi magana kan topic. Malam Shawu, yi tambaya ka sauka yanku.
Sarki, ai ban fita kan topic ba. Sarki, batun addu'a ne.
Na don Allah Malam Shawu, kan da abin yake zuwa ba,
A ka fita, ka fita.
Eh sarki.
ya hankuri.
Sarki, sarki, sarki zaki, da Allah one second. Sarki zaki, minti ɗaya, minti ɗaya haƙuri.
Shayi da na so ya yi tambaya shi ya sauka, ya hankuri.
Eh, shine ya haƙuri. Abinda nake so ya ji maudu'in da na tattauna da hadisan da na kawo da maganar Ibn Taymiyyah da na kawo da tarifin malaman balaga na kawo da yanda ya take shiga da abubuwan take aiki. In ya ji yayi tambaya a gurin.
Malam Shawu, don Allah duba, bari mu abin very simple, sai yi tambaya kan maganganun da ya faɗa.
Sarki, ai tambaya ne ya tunda ya ce nan.
Yi tambaya, to muna ji, tambaya.
Kai,
Ana kafa dalili da hadisi da ifi.
Yi tambaya shiga.
Shi ma ban yi maganan hadisi da ifi ko hadisi sahihi ba.
Duba Malam,
Abinda na kawo na jawo shi da sauransu duka na.
ka je direct, kai dai je direct. Duba kai abin da ke faruwa, kai kana don Allah je direct.
To hadisin da ya hadisin hadisin da ya kafa, to sarki, da Allah ka saurara, ka saurara.
Kana so abin da ke faruwa?
Ce
Eh, don Allah je direct, ya hankuri.
Sarki, ba shi ka bayyana wannan kuwa kuwan ba fa.
Eh, kace
Hadisin da ya kafa dalili da shi da ifi ne, in kuma ya isa ya inganta shi.
a me kace dazu? Me kace dazu?
Ta na ce ba shi kadai ya wannan kuwa kuwan ba. Ya yana zagina, yana ta zagina, ni yaronsa ne.
Yanzu an ce maka zaki, wa ya zage ka?
Don
An ce maka cewa aka yi ka yi tambaya, ba fushi za ka yi ba, ba za ka fita a maudu'i ba, akan topic ɗin da muka yi za ka yi tambaya.
eh ah Duba, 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 shikenan, duba.
Wallahi ban fita a maudu'i ba. Wallahi ban fita ba. Wallahi ban fita ba.
Don Allah ku bar mu abin very simple. Ya hankuri. Ka shigo, ita tambaya, ya hankuri, ya hankuri da hankali ka kai ma.
Sarki na yi.
Ka yi haƙuri.
Sarki, tambaya ta ba sarki.
Malam Fita, ka yi haƙuri, kai ma ka yi haƙuri don Allah. Ita
Sarki.
Sarki, wallahi sarki ni kana bani mamaki.
to na na
Sarki, tsaya ka ji, tsaya ka ji. Dan Allah sarki ka tsaya, dan Allah tsaya, ai fili na ne, tsaya dan Allah sarki. Abinda nake so, ya yi tambaya haka ne ko?
eh
Shine nace masa ban zauna nan dan karantar da mustalahul hadisi ba, ballantana in ce mai hadisi da ifi, hadisi sahihi.
eh eh a bai tambaya
A'a, hadisin nan bari ka ji sarki zaki.
sai sa da eh
Da ya zo da tambaya, da ya zo da tambaya cikin nutsuwa na hankali na neman karuwa, wallahi da zan karar da shi kuma na san me yake nufi.
na mm.
Amma wanda ya zo da tambayan wahabiyanci da tambaya na raina hankali, to ni ba na bashi karatu kyauta, sai ka sun kuyar da kanka in baka karatu. Sai ka sun kuyar da kanka duk tambayar da yayi ina da ansanta, amma tun da ya zo da hanyar rashin kunya to ba zan bashi karatu ba.
Ba kyau. Na fahimta, na fahimta.
Sai ya sun kuyar da kansa zan bashi karatu.
Malam Isha, don Allah don Annabi.
Eh sarki.
Ka yi hankuri. Kaka ji kai dai kaka je gefe gefe, kai dai je mana direct, ya hankuri, tambaya kan karatun da ya direct.
To
Ai ba zai iya ba, wallahi ba zai iya ba.
Ah, eh, tambaya.
tambaya ta abin da malam
Eh.
Kabiru ya faɗa, ka gane abin da malam Kabiru Gombe ya faɗa.
Eh eh.
Malam Kabiru Gombe yana maganar da ya faɗa haka take. Shi wannan waƙa shirka ce saboda roƙon wani Allah ne, kuma wannan shirka ne.
Okay. Okay, ka kula da ni shirka ne ko? Kuma ya Muhammadu shine shirka.
Shirka ne wannan, roƙo ne na wani Allah.
Eh, hankuri, kaman za mu baka dama da ka me yasa kace shirka ne?
Okay. To da yake kamanta shi da an ce ya abati ya kaza, duk wannan ba roƙon su aka yi ba.
Okay.
Amma wannan ta ce ya Muhammadu ka kula da ni, shirka ne wannan. Kuma in ba shirka ba ne me ya roƙon wani Allah ne.
Islam Tiluwa. Okay.
Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma shi ya hana wannan.
Okay.
Shi ne ya ce in za a roƙa a roƙi Allah, in za a nemi taimako a nemi taimakon Allah.
Okay.
Allah da kanshi haka ya faɗa.
Okay.
Dala to malam Mahmud sunan shi ko?
To. Eh, Mal Ishawu, Ishawu. Ishawu. Okay, Mal Ishawu, ka gama tambayan ka ko?
Malam Shau.
Eh, ban gama tambayar da ni abin.
To bari ya tsaya sarki zaki, bari dan karanta maganar Ibn Taymiyyah ya fassara mana. A Ibn Taymiyyah ya kawo cikin Iqtida'us Siratal Mustaqim. Kana ji?
Eh, eh, to ko kana ji abin da zai karanto maka maganar Sheikh Ibn Taymiyyah?
Ina ji, ina ji sarki, ina ji.
To bismillah, bismillah malam.
Ya ce wa qauluhu, faɗin mai faɗa, ya Muhammad, ya Nabiyallah, haza wa amsaluhu nida'un yutlabu bihi istihdarul munada fil qalbi. Ya zan fassara nan gurin? Salamu alaikum.
Ina ji, ina ji.
Na ce ya za mu fassara nan gurin?
Ibn Taymiyyah ya ce wa qauluhu, faɗin sa, ya Muhammad, ya nabiyallah, haza wa amsaluhu nida'un yudlabu bihi istihdarul munada fil qalbi.
To wannan roƙo ne?
A fassarawa nace ka yayi, in ka fassara jama'a za su ji.
A ba ni ban zo karatu ba, kai ka zo karatu. Ni da
Ka gane me in nace yudlabu, me fassaran yudlabu kawai, fassaran yudlabu.
A ni ban zo don na yi fassara ba malam, gaskiya.
To ya haƙuri, ga abu na biyu, ga abu na biyu, ga abu na biyu, ya haƙuri in kana ji na. Ai za mu je daki daki, wannan mun gama da maganar Ibnu Taymiyya kenan ko? To ga almajirin Ibnu Taymiyya, Ibnu Abdul Hadi, ya kawo ciki Al'uqudud Durriya. Sai sarki zaki wan sakan. Aka ce ya ɗari da shubhati an mutaraddidin, ya dafi alfaqati an mustarfidi. Wannan fa zaka iya fassara mana?
Wannan waye faɗi wannan?
Ibn Abdulhadi ne ya kawo shi cikin Al'uqudud Durriya, wanda
Eh,
shadana al-Sheikh al-Imam al-Alim al-Fadil al-Kamil awhad darihi awa Ibn har zuwa ƙarshen sunansa Ibn Dawud ad-Daquqi.
Dun na ji. Ibn Abdulhadi ne ya faɗi wannan.
A'a, Ibn Dawud ad-Daquqi shi Ibn Abdulhadi ya nakalto an gaya wa Ibn Taymiyya ya ɗari da yanzu kafin ba wai faɗan ba, muna son mu san hukuncin.
Shi ne
Ya haƙuri, tsaya ka ji, tsaya ka ji Malam Mahmud, tsaya ka ji. Muna son mu san hukuncin ne kafin mu zo kan wanda ya faɗa. Hukuncin cewan ya ɗari da shubahati, ya mai koran shubaha an mutaraddidin, ga wanda ya shiga cikin taraddudi. Ya ban san taraddudi da Hausa ba, ko ka gane ma'ananta dai da Hausa? Ya dafi alfaqati, ya Ibnu Taymiyya mai tunkuɗe alfaqati talauci an mustarfidi, ga wanda ya nemi a kawo mai gara. Ya kashi falgumma, ya Ibnu Taymiyya mai yaye damuwa an mustanjidi, ga wanda ya nemi a kawo mai doki. Ya za mu me hukuncin wannan?
Mu akar makalla wannan ba gidan ba ne, kuma duk wanda ya faɗi wannan magana ba sufe ne, irin ku ne.
Basufe, bari daga wa duniya, bari sarki zaki ka kalli sunan littafin nan, duniya ta kalla.
Na'am.
Al-uqudud durriya. Al-uqudud durriya. Me ma'anan al-uqud?
A'a kai
Ya guri, ya guri, za mu zo kan abin daki daki.
da bakin kuke.
Al-uqud, ma'anan al-uqudud durriya, tsaya ka ji mana, ya haƙuri. Ma'anan al-uqudud durriya, gwalagwalan gol da aka naɗe su kaman kai sarƙa, kai chain abu na gol, shine suke kiran shi al-uqud ad-durriya. Fi manaqibi, cikin darajojin Shaykhil Islami Ahmad ibn Taymiyata, cikin darajojin Ibn Taymiyya, ba darajojin Shehu Tijjani ba, ba darajojin Sidi Abdulkadir ba, cikin darajojin Ibn Taymiyya, wanda ya rubuta littafin, wanda ya zauna a gaban Ibn Taymiyya, suka rayu da Ibn Taymiyya, ya fi ka sanin waye Ibn Taymiyya, Ibn Abdulhadi. Wanda ya yi taliki akan littafin, wanda ya fi ka sanin waye Ibn Taymiyya, ɗaya daga cikin manyan malamai a ƙasan Saudiya, Hamidul Faqi, wanda ya yi taliki akan littafin. Kai da ka zo ɗan baya-baya, ga wanda ya rayu da Ibn Taymiyya, ga wanda ya zo daga baya ya fi ka rayuwa, ba batun a ciki ba, cikin barkaji. Ina zuwa sarki zaki, yana ƙarasa, ya haƙuri, zan bashi dama.
Malam ka fito ilimi, wallahi wannan zance ba haka ba ne.
Me ba haka ba?
Ba haka ba ne wannan zancen, akwai nakali yayi daga abin da wasu sufaye da yan bid'a da kafurai ma waɗanda abin da suka faɗa.
To sarki, alhamdulillah, gashi bari mu raba ƙarya da gaskiya, bari mu ji sunan malamin da yayi ya karanta kasidan. In mun ji an ce sufi dan ɗariƙa, shikenan. A ya haƙuri, zan karanta, ga littafi, jama'a za su yi shaida, duniya tana jin mu. Sarki, bari karanta, ya haƙuri. An shadana al-shaykh al-imamu al-alimu al-fadilu al-kamilu awhadu darihi wa faridu asrihi imamul muhaqqiqina wa qudwatu a'immatil muhaddithina taqiyuddin Abu Sana Mahmud ibn Ali bin Mahmud bin Muqbil bin Sulaiman bin Dawud ad-Daquqi al-muhaddis samahu Allah ta'ala li nafsihi yarsi.
Mm.
Shi ma ba wahabi.
Sai aka kawo. To da Allah gaba ɗaya cikin sunansa ba sufi, ya aka yi ya zama sufi?
A ina to ina tambayan ka, kai da tarjama wannan malami ba karanta ba?
Shine nace gashi na karanto ya aka yi ya zama sufi. Yanzu kafin mu je kan malamin, me ya hukuncin maganan da ya haƙuri, me ya hukuncin yaya ɗin nan da ya kira da cewa Ibnu Taymiyya me yayi talauci, me ya hukuncin sa?
A'a wallahi ya Mu dai ba aqidan ba ne idan kalma ta kasance
A'a, ba batun ba aqidan ka ba, meye hukunci nake tambayan ka.
ne.
Sarki zaki, ka tambaye shi da Allah meye hukunci, kawai ya gaya mana.
Hukunci, duk wanda aka roƙa ba Ibnu Taymiyya ba, ko wane ne aka roƙa da irin wannan kalmomin da Allah ne ke yin wannan, shirka ne.
Shirka.
To ka fara zuwa alhamdulillah sarki zaki, maganar da nake so in ji kenan. Ya fara koran shirkan gidansa kafin ya zo shirkan gidanmu. Mu shirkan gidanmu ba shirka, abinda suke cewa shirka ba shirka ba ne. Abu ne wanda ga Ibnu Taymiyyah da kansa na ne muka fassara da kanka kaki.
To ni
Ibnu Taymiyyah gashi ya kawo cikin Iktidau Siratal Mustaqim, ya ce ka ce ya Muhammad, ya ce ya ko ka ce ya Nabiyallah, ya ma'aikin Allah.
Wannan ce na Sheikh Ibn Taymiyyah da kansa.
Na Ibnu Taymiyyah ne cikin Iktidau Siratal Mustaqim. Sannan in ka ce Ibnu Taymiyyah ya kawo, ya ce gashi nida'un kira ne yudlabu da ake nema, kai ka ce ba a nema, gashi Ibnu Taymiyyah ya ce nida'un yudlabu.
Na.
Fassara nida'un yudlabu.
Me ake nema?
Ake neman istihdarul munada.
Shi ne me?
Aka fassara ka ba na ce ka fassara ba, yanzu kake son ma karatu. Ka zo ka yi jayayya da ni kuma baka iya karatu ba.
Ka faɗa.
Ka zo ka yi jayayya da ni bayan baka iya karatu ba.
Ke sa shai na ce da na so da tun da farko yayi tambaya kamar kan da kowa
A'a, ka faɗa duniya ta ji wallahi.
To ya karasa tambayar sa ya sauka yanzu.
yake. Eh, da ni aka na so tun da farko.
Wannan shi ne.
I tambayan ka, i tambayan ka na ƙarshe, ya hankuri.
Ni tambaya ta, ko ya amsa ta ko ya ce tambaya ko ba tambaya ta. Shin addu'a ta shiga cikin shirka ko ba ta shiga? In ta wani hanya take shiga?
To na ɗaya. To na ji na ɗaya.
Tambayan ka duka.
Tambaya ta duka duka kenan.
Duka duka kenan.
Ka ji abin da ya ce, addu'a na shiga cikin shirka, haka ya ce ko? To addu'a ba ta shiga, sarki zaki.
Addu'a tana mai ta.
Ina haka ya ce addu'a na shiga cikin shirka, to addu'a ba ta shiga cikin shirka.
Duk abin da ka kira ba shirka ba ne.
Addu'a ba ta shiga cikin shirka. In ka yadda da ni in gyara maka Hausa, in gyara ma tambayan, sai ka tambaya daidai.
Ka tun da dai ka faɗa duniya ta ji, shikenan.
Eh, na faɗa duniya na ciki, addu'a baya shiga cikin shirka, amma tambaye ni in gyara maka yadda zaka faɗa.
Wala kawala yayi na tamanna jayayya da kai ƙwarai.
A'a, to to da to bari ka ji gaba, in ka zo za ka yi tambaya sai ka ce shirka tana shiga cikin addu'a, ba addu'a na shiga cikin shirka ba.
A
Ita addu'a aba ce mustaqimiya, addu'a ba ta tashi ta shiga cikin shirka ba. Sai dai ka ce shin zai yi shirka ya shiga cikin addu'a? In haka kake nufi, to wannan wani amsa ne daban, amma na gyara maka.
Eh, ka gyara mun, na gode, haka nake nufi.
To shi kenan.
Haka kake nufi, to shikenan, tambayar babu ita a cikin karatunmu, sai in mun ran da muka yi ka zo mu baka ansa.
Sarki, na gode, to Allah sa wai Allah
Ba da ba, mun gode, mun gode, Allah ya saka maka da ya haka muke so, Allah ya saka maka da
Yawa.
amin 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 sarki, amin amin.
alkhairi. Allah ya saka maka.
Kai ka ce mai yayi haƙuri, sarki, da Allah ya haƙuri.
Wayyo, kaga a malam sha kamin ka sauka ka na ji daɗin wannan. A jama'a ku yi haƙuri, haka haka karatu yake. A buga a tashi, a buga a tashi, a buga a tashi, ku yi haƙuri. Kun ga sun kare kuma an kare da dariya, amma abin da muke so ne a ciki shine fahimta. Malam Shawu, kamin ka sauka malam kuma wayan ce maka ka yi haƙuri, kaji?
Sarki. Wallahi na yi, sarki.
Aka
Ina ce wallahi
kai ma waya shai, kai ma wai kai haƙuri, kai ma wai kai haƙuri.
Na yi ai, sai sa na ce mai yayi haƙuri insha Allah.
Wayo shikenan, don Allah shikenan.
Ka san abin da yasa sarki nake respect din malam.
Wayo, me yasa?
Bari in faɗa ma duniya ta ji.
Eh.
Kuma yanzu haka ma mai shi na ji na.
Okay.
Don haka ba na son in yi wa malam wata kalma da za ta saba wa za ta bata mishi rai.
Now.
Suruki na na musamman
Eh.
gaskiya yana kaunan Abul Fatai sosai yanda ya wuce tsammani.
Wayo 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 wayo.
A kullum kai program sai ya ce min wai ai ya ji na kira malamin shi, kuma suruki na ne wallah.
A shi dai mun ƙwace ba tan. Eh.
Amma gaskiya
Dan gaskiya mu ba ma son sarki, ina malam Mahmud ko malam Shehu, ba ma son ba ma son mu dinga ba wa mutanen da su dinga hana ƴaƴanmu yin wazifa ba.
Malam Shawu, malam Shawu.
Ina dai kana barinta tana wazifa.
Da ka to malam mun ƙwace tan dai baka bar ta yi wazifa fa. Allah ya saka maka da alkhairi, wallahi mun gode sosai, Allah ya saka maka da alkhairi, wallahi mun gode. To bismillah shayi, bismillah.
Amma na'am, dala ni shawara ɗaya zan ba su a abin da ya shafi shi Malam Mahmud ko Malam Shehu.
Na.
Shawaran da zan bashi shine abin da yasa wani sa'in nake za su ga nabura tana ɗaukan fushi. Idan misali ka zo za ka yi tambaya, to ka zo da niyan na farko kana son ka ƙarar da wanda ya yi karatun, ka fahimtar da shi wani abu.
Na. Direct. Na. Na.
Na ɗaya kenan. Na biyu, bayan ka zo da niyan kana son ka fahimtar da ni, abu na ɗaya kenan, ka zo da niyan kana son ka fahimtar da ni, kai kuma abu na biyu ka zo da niyan kana so ka fahimta. Amma daga lokacin da ka fara, shin kaza na shiga kaza ko bayi kaza, to wannan tambayar tana nuna alamun ba wai kana son mu ƙaru ba ne, kana son in faɗi wani magana ne, burinka a ce na faɗi ba daidai ba, na kama wani a wani guri, don haka malaminsa ya ce kaza.
Na'am.
To kaga wannan baka yi wa addini hidima ba, baka taimake ni ba ni in ka zo in kana son ka taimake ni, sannan baka taimaki kanka ba.
Gaskiya. Gaskiya. Mm.
Babu hikima ka zo ka ce shin kaza na yin kaza, to daga na ce eh, sai ka ce a to ai malamin ka kun ga daga nan wanan sa ya ce kaza, ya ce kaza.
Na'am.
Ma'anan ka kai damuwanka kai ƙoƙari ka hada fada tsakanina da wasu malamai na ko wasu shehunai na.
Ka kure malami. Mm.
Kaga wannan baka taimaki addini ba, baka kuma taimaki kanka ba, kuma baka taimake ni ba.
Haka ne. Mm.
Amma misali kai tambaya a cikin abin da na yi yanzu, misali maganganun da yake, inda ya hutar da kansa da ya ji farkon karatun, ai na kawo ma'anonin ya da ma'anoninsu a larabci.
Mm.
Inda ni ne shi sai ya ce to duk waɗannan ma'anonin a larabci mun yadda da su, amma gurin da muke iskali ya da take zuwa da ma'anan neman taimakon mutum.
Mm.
Wannan ne nake da tambaya akai. Kaga shi kenan cikin simple na gane me kake faɗa. In ina da abin da zan ce sai in ce maka Ibn Taymiyya ya ce. In ba da shi sai in ce to zan je in ƙara karatu. Kaga na ƙare ka ko ka ƙare ni.
Ah, ka.
Sannan abu yawwa, sannan abu na biyu, shirka yana shiga cikin addu'a.
Mhm.
Yanda kake tambaya, shirka yana shiga cikin addu'a, nan shi ma da ba haka yi ba, sai ka zo ka ce to in akwai, sai ka ce to mu mala a fahimtar mu mun san shirka yana shiga cikin addu'a dalili kaza da kaza da kaza, dan haka kaza zai iya zama shirka, amma me ka gani? Kaga kayi min ardin ilimi, zai iya yiwa abin da kai min ardi ban sani ba. In na ji sai in karu, in kuma ina da wani amsa sai in baka.
Amma shi ya yi shin
Amma misali yanda ake tambaya na jayayya, malam ni ina so ka ce kaza ne, he ka ce kaza sai in baka ansa.
eh a wannan amma shai ya kuri na zuwa yayi wani magana.
Wannan
Shin kamar maganan shan ce Sheikh Alfat shai dan Allah ya kamata ka sa ni cikin masoyanka sosai. Shin wannan shirka ne kuma ne bi ma'ana neman taimakon kamar taimako ne kamar abin da wani ba zai iya ba, cewa kamar kan da cewa wai wannan kalman da aka ce wai neman taimako ne cewa a cikin masoya da ni.
shine abin da muke gaya musu, cewan da suke cewa yanzu misali yanda ka faɗa kullum, dan na ce Malam Mahmud ko Malam Shehu da Allah daga yau ka sa ni cikin masoyanka.
Mm,
Na farko dai roƙonka ne ka sa ni cikin masoyanka.
mm,
Sannan kuma zan ce masa kila yana gane in ce Malam Shehu na zo ka kula da ni, dan Allah me shirka a nan? Shi kansa na gaya mai zai ce Allah ya kawo ka, in ka zo zan maka. Ya san ba shirka ba ne. To me yasa an gaya wa annabi ya zama shirka? Sannan maganarsa da yake faɗa ya ji me na faɗa sarki zaki.
mm, na.
Abin da suke kawo iskali a ciki maganarsa ta farko, tambayarsa ta farko wanda ya ce na faɗa amma ya kasa kai to yanda na faɗa. Magana ce muke yi akan masu cewa ka roƙi ɗan adam akan abin da zai iya, amma ka roƙe shi akan abin da ba zai iya ba sai Allah ne zai iya, wannan abin ya zama shirka a faɗansu, ya zama shirka.
Eh, eh.
To wannan maganar to su ji iskalin da muke da shi a kai da muke gaya musu.
Mm,
Da ni da shi bamu da inkari a roƙi ɗan adam, haka ne?
na.
Amma faɗin cewan akan abin da zai iya shi zai iya, wanda Allah ne kawai zai iya shi ba zai iya ba ya zama shirka. To shine muka ce maka a nan akwai iskali babba, akwai iskali, akwai alaman tambaya. Tambayar tana zuwa ne bisa irin fahimtar da kai wa magana.
Mm,
Tambayar tana zuwa ne bisa irin fahimtar da kai wa magana. Domin na zo zan maka tambaya ɗaya da baka da ansa. Kuma ga ta ina faɗa sarki zaki, ga dukkan wahabiyawa, ga wanda ya ji in yana da ansa ya ansa mana. A ilmance ka cire abu biyu zuwa uku. Ka cire abu biyu zuwa uku.
mm.
Duk wani abin da Allah Tabaraka wa ta'ala sifansa ne yake yi, ya ara wa ɗan adam yana yi. A cire abu uku.
Duk duk abin Allah ya
Duka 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 komai da Allah yake yi.
ai shi yasa da yake magana nace masa a aksarin abin da yake faɗan shi kake faɗa.
Yawwa, to ya fahimci wannan abu yanzu misali sarki zaki, masu tambaya su yi haƙuri.
Mm. Na so je mai kare. Na'am.
Yawwa, masu tambaya su yi haƙuri, duk abin da Allah yake yi ya ara wa ɗan adam zai iya yi banda abu uku.
Wani abu kenan.
Biyu sifan zati, ɗaya kuma sifar da yake so bayi su kaɗaita shi da shi, shine bautan Allah shi shi kaɗai. Ba bautawa wani sai Allah. Ba bautawa kowa sai Allah. Wannan sifar a bautawa wani sifar Allah ce. Da haka in kaga an bautawa wani ma, an bauta mai ne bisa son zuciya, amma Allah shi shi kaɗai yake bautawa.
Malam Idris.
Uluhiyar Allah ita kaɗai ce. Kaji ɗaya, sarki zaki?
Amma shi babban magana kai nan fa.
Na Eh, shine nake so in warware.
Oh, eh.
Sifa na biyu ita ce sifar alƙidamu. Alƙidamu ma'ana Allah bai da farko.
Okay.
Sannan albaqa'u, Allah bai da ƙarshe. Duk halittu ka ɗauka suna da farko, suna da ƙarshe.
Mm.
Shi kuma Allah bai da farko, bai da ƙarshe. Su yi ta nazari su kawo, su yi ta nazari su kawo duk abin da ka san Allah yana yi, ya arawa bayinsa suna yi. Halitta bayinsa suna yi, rayawa bayinsa suna yi, kashewa bayinsa suna yi, azurtawa suna yi, duka. Sai dai interview a lura da kyau, sarki zaki, a lura. Idan bawa ya azurta bawa, to ya azurta shi ne da yardan Allah.
Na'am.
Amma dai yayi.
Mm.
Idan bawa ya raya bawa, ya raya shi ne da yardan Allah.
Allah, na'am.
Idan bawa ya warkar da bawa, ya warkar da shi ne da yardan Allah.
Na'am.
To idan sun lura za su ga babu hikima, sai ka zo ka ce aikin da mutum yake iya yi da aikin da mutum ba wani mutum bayi da wani aiki. Ni da kai gaba ɗaya duk aikin da muka yi to da yardan Allah. Da yardan Allah, da Allah bai so ba ba za mu yi ba.
Allah.
Yanzu wannan maganar da nake ba ni nake yi ba, da Allah bai ga dama ba ba zan yi ba.
Mm.
Da Allah bai ga dama ba, sarki zaki, wannan program din ba za mu yi ba.
Wallahi ba za mu yi ba.
Da haka mutum ya wutar da kansa. Mafi girman abu da zaka kawo kashewa da rayawa, sai ce tafi cikin Alkur'ani, Annabi Isa. Hatta halittawa, halitta, halitta, inni akhluqu lakum min ad-dini ka hay'ati at-tayr fa anfukhu fihi fa yakuna ta'iran bi idhnillah. Annabi Isa ya ce akhluqu lakum min ad-dini, zai ɗibi ƙasa tabo ya murza, ya ce akhluqu, sai in halitta ya zama tsuntsu, in hura masa rai, in ji Annabi Isa. Yace in na hura masa rai sai kaga ya zama to tsuntsu da izinin Allah. Sannan ya ce me? Wa uhyil maute bi iznillah, ina raya matacce, mutum ya mutu, Annabi Isa ya ce ina raya shi da izinin Allah. Kaga ya yi halitta sannan ya kashe, sannan kuma yana warkarwa. Annabi Isa ya ce ina warkar da makaho, ina warkar da kuturu, ina warkar da sauransu. To waɗannan abubuwan su ne ya kamata su fahimta. Waɗannan abubuwan su ne ya kamata su fahimta. Duk wani abu da mutum ya yi, yana yin wannan abin da izinin Allah Tabaraka wa ta'ala. Don haka ba wani aiki in ka zo ka ce azurtawa, azurtawa, wallahi tallahi in Allah ya ga dama, in Allah ya so sai ya azurta ka, ya azurta ka. Don haka abin da ake nufi, su yanda suke raba tauhidin, sai su zo su ce a roƙi annabi akan abin da zai iya. To in kana faɗan haka, abin da ake fahimta a maganan ka, kana nuna cewan komai dama annabi yana da wani abin da zai iya wanda Allah baya iya yi sai annabi. Haka maganar ku take bayarwa. Mu kuma muna ce muku komai duka Allah ne yake yi. In na yi maka, Allah ne ya yi maka. In ka yi min, Allah ne ya yi min. In na roƙi annabi ya yi min, Allah ne ya yi min. Abin da kawai ake so ku fahimta kenan a matsalar. Kar ku dinga rabewa kuna cewa kuna ba wa bawa tasirin yana da wani abu. A'a, bawa bayi da wani ƙarfi sai ƙarfin Allah. Don haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a risalarsa sunansa Rasulullahi, a ubudiyarsa sunansa Abdullahi. In ka bi shi, Allah ya ce adi'ullah, Allah ya ce wa adi'ur rasula, wa in tudi'uhu tatadu, wa man yudi'ur rasula faqad ada Allah. Wanda ya bi annabi, Allah ya bi. Ashe in ka roki annabi, wa ka roka? Allah ka roka, saboda dama kana da itikadin asali Allah shi yake yi. Amma dai zan biyo ta kan annabi, kamar yadda zan biyo ta kanka in ce yi min. Daga ran da na ce Malam Shau ban ₦100,000, sai ka ɗauka ka bani, sai na ƙudirce ba Allah ba ne bani, na yi shirka. Amma kuma kai na roƙa. To me yasa na roƙe ka kai ka bani ban zama mushriki ba, sai kuma in roƙi annabi a bani kuma ya bani kuma na zama mushriki? Hadhihi hiya al-ishkal, ya kamata su fahimci wannan. Cewan kuma annabi a ai ya rasu baya raye, a wannan kuma kai ka jiyo. Kai ka jiyo. Annabi sallallahu alaihi wasallam darajarsa da yana raye da yana mace duk darajarsa ɗaya ne. Sannan maganarsa ta biyu, sarki zaki.
Cikin masoya da ni. Za ya ce maka kai mai shai.
Sannan sarki zaki ya yi haƙuri ya ji wani abu.
Na'am. Mm.
Idan da ya hutar da kansa, na sani ɗazu da ya yi tambaya cewan shin ana kafa hujja da hadisi da ifi, ana kafawa. In ma bai sani ba yau ya sani.
Okay.
Na faɗa maka ana kafawa.
Me yasa?
Yawwa, ana kafawa. Sannan abin da zan bashi, na gaya masa ana kafawa, ya ce ba a kafa, ni kuma in jawo mai da dalili na, in ce masa ga gurare da malamai suka ce ana kafa hujja da hadisi da ifi kuma yayi aiki. Kuma kai wasu malaman ma suna kallon hadisi da ifi ya fi ra'ayinsu ƙarfi, irin maganan su manya-manyan malaman mun nan, hadisi da ifi yana gaba da maganan su, su kuma suka faɗa da bakin su. Kuma wannan babi ne na mustala mai kyau, in ya ce babu zan kawo mai, amma ya ji da kyau hadisin da yake cewa da ifi ne, da ya hutar da kansa. In an ce hadisi da ifi ne, to ya je ya koma. Sai na ce masa hadisin walahu shahidun, yana da shahidi daga hadisin Ibnu Abbas wanda al-Imam al-Bazzar ya rawaito, ko da ifi ne na kawo mai shahidi da ya karfafe shi wanda sun yi tarayya a ma'ana. Sannan na ƙara kawo mai shahidi daga riwayar al-Imam al-Baihaqi, na ƙara kawo mai shahidi daga riwayan Abdullahi bin Mas'ud wanda al-Imam al-Baihaqi ya rawaito cikin Shu'abul Imani. Sannan na kawo hadisi wanda Sayyidina Abdullahi bin Mas'udin ya karfafi wannan hadisin da riwayar al-Imam Tabarani, wanda Ibn Hajar al-Asqalani cikin Madalibul Aliya ya ambata, al-Imam Nawawi cikin al-Istizkar ya ambata, duka suka haɗu suka ƙara wa hadisin nan ƙarfin doki. To idan bai san me ake cewa shahidi ba, hadisi yana da shahidi, to ya koma cikin silsila sahiha da da'ifa na Albani, ya gani me ake nufi da hadisi in an ce wannan hadisin yana da shahidi ko bai da shahidi. In ya je ya karanta Albani, tunda ya yarda da Albani, ya je ya karanta me ake cewa hadisi yana da shahidi, daga baya sai ya zo mu yi jayayya da shi. Da haka in za a yi tambaya, ina ba da shawara nan gaba, tunda har ya ce akwai girmamawa da sauransu, ina ba shi shawara in ya zo zai yi tambaya nan gaba, kar a yi tambaya ina son in ƙurawa ne, ina son yi kaza. A'a, ka yi tambayar da buɗaɗɗen zuciya da kana son ka ƙarar da ni abin da Allah ya haska maka, ko kuma ka ƙaru daga gare ni.
Na'am, na'am.
Yawwa, amma duk abin da ka zo, duk abin da ya faɗa ɗin nan, Sarki Zaki, kuma inda ya huta karatu na ni haka nake, rijiyoyi nake tonawa, sai ka faɗo yan birne ka. To abin da yake faruwa kenan, in ya jira hadisi da iri gashi na kawo mai shahidai, ai sai yasa na sani, sai yasa na ce hadisin yana da shahidi a guri kaza, yana da shi a guri kaza, kuma suka karfafe shi, ya tashi ya tsaya tsayuwan doki, ba inda aka yi da shi.
Na'am.
Yawwa.
Masha Allah. To, alhamdulillah, alhamdulillah, kaman kan da muke sake za mu sake nanatawa, muna barka da shigowar mu goben Allah ya kai mu sabuwar shekara na musulunci, Happy New Year, insha Allah, saboda Islam Tuloba, na gode, Allah ya saka maka, na ga tambayanka. Insha Allah, Islam Tuloba na maganan cewa Allah ya kawo mana haɗin kai kan firkoki kaf gaba ɗaya, Izala, ɗarika, Shi'a da kowa, wa Allah kawo mana haɗin kai. Shayi akwai masu cewa bi ma'ana Happy New Year, da wasu kuma da masu kuma cewa wannan Mother's Day da sauransu wai duk haramun ne, bai da kyau. To gashi nan mun shiga sabuwar, kuma kana ganin yawanci in za a yi karatu ma yawancin malluma ma an fi kira cewa cikin July ko June ko kaza. To ana yawan faɗan haka a cikin karatuttukan malluma da sauransu. To shin mutum ya yi murna kamar kan da za mu shiga sabuwar shekara, shaida mun so ka ɗauki minti 1 ko nawa ne, na san lokacin ka ya kai.
Na farko dai mu dai muna yi wa mutane barka da shiga sabuwar shekara insha Allah, in Allah ya kai mu da lafiya.
To alhamdulillah.
Kuma ba wani hadisi sahihi ko da ifi ko maudu'i ko ma wani irin hadisi da manzo Allah ya zo ya ce ku ce barka da sabuwar shekara, wannan abin shirka ne ko haramun ne, ba a taɓa samu ba.
Eh. Na'am.
Babu.
Na'am.
Babu. Wannan bayyana abubuwa ne da suke a babin ihsani, babin kyautatawa da fatan addu'a.
To,
Addu'a kuma su kansu sun yadda, hatta Ibn Taymiyya ya yadda akwai du'a, addu'a iri-iri ne, daga ciki akwai du'aul mas'ala, addu'a ta roƙon, misali in ce Allah ya ƙara maka lafiya. Kaga ba wai ta zo daga bakin annabi ba ne. Allah ya ƙara maka arziki, ba wai ta zo daga bakin annabi ba ne. Allah ya ƙara maka kaza, ba wai ta zo daga bakin annabi ba ne. To wannan addu'ar da bata zo daga bakin annabi ba, amma malamai sun yi ittifaki wannan du'a mas'ala ne, abu ne mai kyau. To ba wani malamin da ya haramta. Da haka in na zo na ce maka happy new year, ba wai ina nufin happy new year, ina nufin ka kasance cikin farin ciki, cikin jin daɗi a wannan shekarar. Addu'a ce. Addu'a ce.
Amma shai in ma mun duba ma kamar namu ma yana da asali sosai, saboda aka shiga Happy New Year nan ma, saboda annabi ya bar mana tarihi mai kyau, shine hijira na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ko ba ka ba shi?
Sallallahu alaihi wasallam. Eh, ya kamata su daina sosai.
Bayan wannan hijira ina ai mun taɓa yin karatu, ina tsammanin, amma akan abin da ya shafi shekarar Turawa ne ko batun Kirsimeti ne.
Shekarar Turawa muka yi na kan ake haramta.
Yawwa, mun taɓa yi akan wannan. Da haka da Allah mutane su kwantar da hankalinsu, waɗannan abubuwan ba wanda ya ce haramun ne. In ba za ka yi ba kawai kar ka yi, shikenan. Amma wanda ya yi, da Allah kar ka ce mai oh ya aikata haramun. La, haramun kaman yaya? Ba wani haramun wallahi. Abubuwa ne wanda suke suna da kyau, kuma addu'a ne daidai yake da in ce maka hafizakallah, yarhamukallah, duka kuma duk suna rubuta a littattafansu, kuma ba su zo a hadisi ba. Sai happy new year ne kawai zaka ce kaza.
Na.
Amma in ya kama misali akwai wasu abubuwa da ake yi a ciki, wasu aikace-aikace wanda wannan aikace-aikacen ya saba wa shari'ar musulunci, to waɗannan abubuwan da ake yi da ya saba shari'ar musulunci sai a cire su. Amma faɗan happy new year wannan lafiya lau. Muna ma faɗa, muna daɗa jaddadawa, happy new year.
A to shi. Insha Allah, mun gode, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka da alkhairi. Insha Allah wannan addu'a kenan. Insha Allah za mu ga mu ne za mu zama na farko ba da za mu zo mu saka Happy New Year na cikin watan musulunci.
Insha Allah.
Ya kamata gaskiya mutum musulmi mai kishi kai kamar kan da Krista muke bibiyan nasu ko da ke mu zo muna ta ya kamata a acknowledge namu.
Eh, shi ƙwarai kamar yadda Kirista suke yin nasu. Wai
Wallahi kamata mu ba da a acknowledge namu, a san namu mun shiga watan sabuwar shekara.
na ga kiran malam na dala.
Duk duniya ya kamata mu yi haka.
Afuwa akaram, eh, akaram kallah, muna karatu a Sarki Zaki, ko in kira ku ɗazun ma na ga kiran ku
Wallahi Malam Yusuf ɗan jarida, Allah ya saka maka da alkhairi, Allah ya saka maka da alkhairi.
yanzu, amma mun gama,
Eh, Malam Yusuf dan uwana, Allah ya kiyaye ni kai. Don Allah kowane musulmi ya je yayi Happy New Year.
mun gama.
Ya kamata ku bari mu san mu ƙarfafa namu, namu ya ƙarfafa su.
Na'am, yanzu akaram kallah minti 5 ma yayi, wallahi minti 5 ma yayi yawa.
Eh, wai wani ya zana wai sha ce maka wai bid'a ne. Eh to wannan bid'a to ya kamata kuma duk mallumma a yi ƙoƙari a yi wannan. To jama'a, shayi zai mana talike mana da insha Allah. Barkanmu da shiga sabuwar shekara na musulunci. Alhamdulillah, shek, bismillah.
Alhamdulillah, to alhamdulillah mun gama wannan karatu. Mu dai abin da muke faɗa, Sarki Zaki, mu dai muna riƙe da annabi kankan, muna sa annabi ba abin da zai raba mu da shi, muna ƙauna annabi ba abin da zai sa mu daina kaunansa, muna neman taimakonsa ba abin da zai sa mu daina neman taimakonsa.
Na'am. Na'am.
A cikin taimakon manzo Allah tun annabi kakanmu Annabi Adamu, su ji da kyau, Annabi Adamu a cikin taimakon annabi yake.
Na'am. Na'am.
Tan daga kansa da dukkan ƴaƴan da ya haifa zuwa yau cikin taimakon manzo Allah suke. Har a tashi kiyama cikin taimakon annabi muke.
Sallallahu alaihi wasallam.
A filin kiyama ma hutar da kanka. Za a je ne kiyama ba za ta tsaya ba a fara komai sai in annabi ya taimaki kowa da kowa. In bai taimaki kowa da kowa ba, ba kiyama, ba hisabi, ba komai, sai annabi ya taimake mu. Da haka mu muna neman taimakonsa. Kuma neman taimakon manzo Allah ba shirka ba ne. Kiran sunan annabi ya taimake ka ba shirka ba ne. Faɗin manzo Allah ya saka a cikin masoyansa ba shirka ba ne.
Masha Allah.
Ba shirka ba ne. Wannan shine hakikanin magana. Wannan abin shi Allah ya yarda da shi, shi manzon Allah ya yarda da shi, shi sahabban annabi suka yarda da shi, shi annabawa suka yarda da shi, shi mala'iku suka yarda da shi, shi waliyai suka yarda da shi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wanda ya kauce ya kauce hanya.
Allahu akbar.
Wannan haka yake wallahi.
Na'am. Na'am.
Wannan haka yake. Wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Sallu ala nabi karim.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Alhamdulillah sarki.
Shek, mun gode, Allah ya saka da alkhairi.